Za mu ci gaba da bayanin wato ainihin wa'innan mumayyizat wanda suka muna magana game da Ahlus sunna wal jama'a, in ba ku manta ba. Bayan mun tattauna manya-manyan ƙungiyoyi na bida'a da aka yi su a can baya, to sai muka bayan duk mun ji su, sai muka so mu kulle da Ahlus sunna wal jama'a domin su zamto an ji bambancin da ke tsakanin su da wa'incan batattun. To za mu ɗaura daga inda aka tsaya, ya ce Ahlus sunna wal jama'a fihimul alim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أهل السنة والجماعة فيهم العالم والفقيه.
Ahlus sunna wal jama'a a cikin su akwai al'alim, shine wanda yake masani, akwai kuma alfaqih wanda Allah ya bashi fahimtar addini.
والخطيب.
Akwai wanda zaka ga mai huɗuba ne a masallaci.
والداعية.
Akwai mai da'awa.
والآمر بالمعروف.
Akwai wanda yake umarni da kyakkyawa.
والناهي عن المنكر.
Akwai kuma wanda yake hani game da mummuna.
والطبيب.
Akwai likita.
والمهندس.
Akwai kusan injiniya.
والتاجر.
Akwai wanda zaka samu attajiri ne.
والعامل.
Akwai wanda yake ma'aikaci ne.
والغني.
Akwai mawadaci.
والفقير.
Akwai talaka.
والأسود.
Zaka samu cikin Ahlus sunna akwai farare.
والأسود.
Akwai baƙaƙe.
والأبيض.
An gane ko? Wato akwai baƙaƙe, akwai farare.
والعربي.
Zaka samu akwai Larabawa.
والأعجمي.
Akwai ajamawa. Ma'ana wannan da kuke gani yana da amfani, saboda kada a ɗauka Ahlus sunna wani nau'in mutum ne ƙwaya nawa. Duk wanda ka sani cikin dangin mutane za a iya samun Ahlus sunna a cikinsu. Yawwa.
ومنهجهم ليس قاصرا على فئة من الناس.
To kaji, manhajinsu ba ya taƙaita ba ne ga wasu ɓangare daga cikin mutane kaɗai.
ولا يميزون بين طبقات المجتمع.
Saboda haka su ba sa bambanta tsakanin ɗabaƙatul mujtama, matakai-matakai na mutanen da ke rayuwa cikin al'umma. Saboda haka kusan duk wanda yake bin sunnan Ahlus sunna ne, kuma duk matsayin mu ɗaya.
أو يجعلون العلم والدين والنسب والسيادة حكرا على قوم دون من سواهم.
Ko kuma a sanya ilimi ko addini ko dangantaka ko jagoranci hikran, a taskance shi ala ƙaumin, ga wasu mutane, duna man siwahum, banda wanda ba su ba. Kenan su wane ne kadai ake samun Ahlus sunna a cikin su, ko su wane ne kadai mutanen kirki, ko su wane ne kadai kaza. Ba mu da irin wannan. An gane ko? A ce akwai wani baitul siyada ko baitul ilmi, duk gidan da ba wannan ba sai dai ku zama muridai, amma gida kaza ne kadai za su iya zama malamai. Ba mu da wannan a cikin tafiyar Ahlus sunna na.
ويعتقدون قول الله تعالى.
Saboda haka su sun kudirce faɗin Allah da ya ce:
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Lalle mafi ƙarancin ku a wurin Allah su ne masu tsoron Allah. Kawai wannan shine. Amma babu wani wanda za a ce su kaɗai ne masu tsoron Allah ko su kaɗai ne masu ilimi. So dukkanmu dole, ko muna so ko ba ma so, dole mu yi biyayya, dole mu yi da'a ga wannan gidan. Kun gane wannan ai? Ko a cikinsu ne kaɗai za a iya samun wali ko sharifi ko kaza, ba wannan.
أهل السنة والجماعة فيهم العابد الزاهد.
A cikin Ahlus sunna za ka samu mai bauta mai gudun duniya.
وفيهم العاصي.
Za ka iya samun ma mai sabon Allah. Ba don ka zama Ahlus sunna ba sai a ce kwata-kwata bakawa baka sabo.
وفيهم مرتكب الكبيرة.
A cikinsu ma za ka iya samun wanda yana aikata wani kuskure babba.
وهم ليسوا معصومين عن الخطأ
Ba wanda ya ce maka Ahlus sunna ma'asumai ne anil qata'i, ba sa kuskure, wal ma'asi, da zinubai.
ولا تخرجهم هذه الأخطاء والمعاصي
Wa'annan kurakuran ba sa fidda Ahlus sunna
عن كونهم من أهل السنة والجماعة.
Ba sa fidda su daga kasantuwansu Ahlus sunna wal jama'a.
بل قد يقعون في جزئيات البدع.
Saboda haka za su iya afkawa wani yanki yanki na biɗa ma.
لكن ما أسرع
Sai dai cikin gaggawa
أو أوبتهم إلى الحق.
aubatahum kai Mamakin gaggawan wato dawowansu zuwa ga gaskiya. Wato za su iya afka ma wani ma kuskure, ko ma kaga ya ɗan faɗa ma wani juzi'i na biɗa, kuma Ahlus sunna ne. Ai ba ce maka ba zai iya kuskure ba, zai ma iya faɗa ma wani juzi'i na biɗa, amma cikin gaggawa za ka ga ya dawo zuwa ga gaskiya.
إذا عرفوا به.
Iza Idan an ganar da su gaskiya, an gane urrifu bihi.
فلا يخرجهم هذا عن كونهم من أهل السنة والجماعة.
Wannan ba zai fidda su daga kasantuwansu daga cikin Ahlus sunna wal jama'a ba.
أهل السنة والجماعة يتبعون الحق
Ahlus sunna wal jama'a gaskiya suna da bin gaskiya.
ويرحمون الخلق.
Kuma suna tausayin bayi.
فيكرهون المعاصي وأهلها.
Suna kyaman duk wani sabo, suna kyaman ma'abota saban.
ويبغضون البدع وأهلها.
Suna kyaman bid'a da ma'abota bid'an.
ويحيون عقيدة الولاء والبراء.
Suna raya wannan aƙida ta alwala'u wal bara'u.
مع إيثار الحكمة والموعظة الحسنة في الدعوة.
Kuma suna fifita a sanya hikima, a yi wa'azi mai kyau. Wannan duka a koma risala da aka bata unwani na Ahlus sunna na Saqaf.
نعم. أهل السنة لا يرون الخروج على الحكام.
Ahlus sunna ba sa ganin ai bore ga shugabanni.
ويأمرون بطاعتهم في غير معصية.
Suna umarni a biyayya ga shugabanni cikin inda ba saban Allah ba. Kun gane can in ba manta ba na ce zan nakalto daga maganar shi Saqaf ɗin da ɗan tagayyuri kaɗan. To wannan bayan an ce yun zaru an yi ihala zuwa ga kusan maganganun nasa ne. To na ga ya dace a ce an ƙara wannan saboda bai kawo shi ba, kuma yana da muhimmanci maganar rashin bore ɗin nan, ko ba gaskiya ba? Yawwa. Wa ya'muruna
ويأمرون بطاعتهم في غير معصية.
Suna umarni a biyayya da da'a ga shugabanni cikin abin da ba saban Allah ba.
ويرون النصيحة لهم سرا.
Suna ganin ai nasiha ga shugabanni tsakaninka da su da Allah.
ويصلون الجمعة والعيدين خلفهم.
Suna sallar juma'a, suna sallar idi ne duka a bayan shugabanni ko bayan wanda shugaba ya naɗa musu.
ويراعون غير ذلك من حقوقهم.
Suna kulawa da wa'insun wa'innan ma daga cikin haƙoƙin shugabanninsu.
ومن أدلة أهل السنة والجماعة
Na daga cikin adilla na Ahlus sunna wal jama'a akan abubuwa da suka tabbata akai.
قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا.
Allah yana cewa: Ku riko da igiyar Allah baki ɗayanku.
وقال النبي
Ko kaga kenan haɗin kai. Na'am.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعد.
Annabi ya ce: Na bar muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku ɓata bayana.
كتاب الله وسنتي.
Wato kitaballahi wa sunnati, na bar muku alqur'ani, na bar muku sunna, wanda Malik ya kawo a Muwatta da wa'insunsa.
نعم. الفرق الضالة كثيرة.
Lalle ku sani ƙungiyoyin ɓata fa suna da yawa.
لكن أهل السنة باقون على دين الحق ومنهجه.
Sai dai Ahlus sunna suna nan suna ci gaba da wanzuwa akan addinin gaskiya da kuma manhaji na gaskiya.
والله وعد بنصرتهم.
Kuma Allah ya yi alkawarin sai ya taimaki Ahlus sunna. Ga hadisi na.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa:
لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين.
Wasu ɓangare na al'umman nan ba za su gushe ba alal haqqi zahirina, suna masu tabbata akan gaskiya.
لا يضرهم من خذلهم.
Wanda ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su ba.
حتى يأتي أمر الله.
Har al'amarin Allah ya zo. An ji karatun nan ko? Har al'amarin Allah ya zo. To wannan shine kusan ƙarshen alfaslul awwal, an gane ai, kuma kamar shine aljuz'ul awwal har ila yau, wanda ya kumshi bayanai game da wato ainihin ƙungiyoyin bata da aka yi su a tarihi can baya. To daga nan sai ya ce:
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
الفرق الضالة المعاصرة.
Wato ƙungiyoyi batattu na zamani.
الفرقة الأولى.
Ta farko da za mu fara da ita ita ce ƙungiyar Haddadiyya.
الحدادية.
An gane ko?
النشأة.
Wa'annan na zamani kenan, wanda wa'insu ma duk mun yi rayuwa ma da wanda suka kafa su, ko kuma haka dai kafin a dan haife mu kaɗan. Ka gane irin abun? Ba wai irin na da ba ne da suka girmi shekara da dubu dubu kaza, wanda zaka yana cewa mutum ma ya rasu shekara 100 da wani abu, 90 da wani abu. A wannan na zamani zamani ne, kuma ƙungiyoyi ne wanda suke duka suna cikin ƙungiyoyin bata da ya kamata a yi taka tsantsan da su. Akwai ita Haddadiyya ɗin nan, kaji.
تاريخ النشأة.
Tarihin yanda suka taso.
تأسست على يد محمود أحمد الحداد.
Ta taso ne a hannun wani mutum mai suna Mahmud Ahmad Al-Haddad Al-Misri.
المولود سنة 1374.
Shekaran da aka haife shi kenan, 1374.
نشأ بمصر.
Alladhi
الذي نشأ بمصر.
Wanda ya taso ne a yankin Masar.
وانتقل إلى الرياض.
Daga nan sai ya cirantu zuwa yankin Riyadh, wato kun gane Riyadh na Saudiya.
وعمل محاسبا بجامعة الإمام محمد سعود.
Dan boko ne kenan, yayi aiki muhasiba matsayin accountant An gane ko, mai lissafin kuɗi ake cewa, a jami'ar Imam Muhammad bin Sa'ud.
ثم ذهب إلى المدينة.
Daga nan ya tafi Madina.
وعمل على إخراج بعض الكتب.
Ya ta aiki yana editing na wa'insu littattafai, ikhraj, yana ta editing na wa'insu littattafai, yana fitar da su.
وعندما أظهر بدعه
A lokacin da ya bayyana bid'o'insa, biɗa
بدعه ومخالفاته
kuma ya bayyana sabawansa ga sunna,
تم طرده منها.
Sai aka kore shi daga ƙasar Saudiya. Ana bin karatun?
وقد ظهرت هذه الفرقة
Wannan ƙungiyar ta bayyana ne
في تسعينيات القرن الميلادي العشرين.
A wato ainihin tis'iniyat da ake cewa 90s, an gane ko, na ƙarni na 20 miladiyya. Waƙila wasu malaman suka ce
في 1408.
An gane ko, wato ta bayyana daga shekara 1408 zuwa
إلى 1400
zuwa shekara ta 1415. Kun ga to yanzu ka kalli wannan za a ga shekarun daga 1408 zuwa yanzu muna 1447. Kun ga kusan shekaru kaman 39 haka ko misali 39. Kaga shi yasa aka ce na zamani ne, ƙarfinta ya fara irin bayyana gadan-gadan wuraren da shekaru 40 haka baya, wanda kafin nan zaka gabata da wani ƙarfi.
ومن أبرز مبادئهم
Daga cikin mafi bayyanan wato ainihin aƙidun wa'innan 'yan haddadiyya ɗin, na ɗaya,
الأول الغلو في تبديع أهل السنة.
Wuce iyaka wurin bid'antar da kuma ahlus sunna. Abin mamaki, su kuma ahlus sunna aka jaraba da su.
الثاني تقديم الموقف من الأشخاص على العلم والدليل.
Na biyu, Wato gabatar da matsayin mutum akan ilimi da kuma dalili, matsayar da wani mutum zai ɗauka har sai tafi musu aya da hadisi. In malamin su yanzu ya zo da magana, to sai ka ga koda ta ci karo da aya ko hadisi, ba a kaucewa maganan malami. Mauƙifi na mutum ya mafi dalili na aya da hadisi.
الثالث
Ko za ga suna tsananin biyayya 'yan haddadiya ga mauƙifin malamansu. I'tibaru
اعتبار عدم تبديع من بدعه هو وأصحابه من البدع.
huwa Yanda suke lura da rashin bid'antar da wanda shi malaminsu ya bid'antar da shi da almajiransa, to suna lura da wannan minal biɗa, shi ma biɗa ne. Rashin bid'antar da mutumin da malaminsu ya bid'antar, to shi ma biɗa ne. Saboda haka tunda malam ya ce wani dan biɗa ne, dole kai ma ka yadda. In baka yadda ba, to rashin bid'antar da wanda suke kallon shi a matsayin dan biɗa, kai ma biɗa ne. Man lam yubaddi al mubtadi fa huwa mubtadi, ka'idan su kenan, wanda yake kuma mubtadi indahum, kuma ijtihadin su ne.
الرابع إسقاط العلماء الكبار.
Saryar da manyan malamai.
وتبديعهم.
Da kuma bid'antar da su.
أمثال النووي وابن حجر وابن تيمية والألباني
Ire-iren su Annawawi da Ibnu Hajar da su Ibnu Taymiyya da su Malam Albani.
وغيرهم رحمهم
Duk fa wayannan a wurin su yan biɗa ne.
الخامس اعتبار النقد والرد على المخالف أولى من نشر العلم.
Na biyar, Su suna ganin naƙadi da raddi to ya ma fa a tsaya ana yaɗawa ilimi. Shi yasa ku tsaya ku yi ta karantarwa, kuna ta karanta, sai ku ba mu da lokacin wannan, mu raddi kawai ne a gaban mu. Su sun fi ba da muhimmanci ga yin raddi sama da karantarwa. To kuma galibi karantarwa ne zai hutar da kai ma, ba sai ka zo kana raddin ba wani lokaci, saboda kan mutane ya riga ya waye, sai ya zama raddin ana yin shi ne jefiwa jefi jefi. Amma a ce gaba ɗaya kai karatunka a duniya menene? Raddi ne, ba a sa littafi a karantar, wannan shirme ne. Dole akwai karatu, akwai ilmantarwa, akwai wayar da kan mutane, ba mujarradin kullum raddi ba. Dan shi raddi kaman faɗa ne ai kake yi da wani a zahiri, wani kale kake so kana attacking ne, musamman irin rudud da ake yi ɗin nan na zamani, za ga galibi attacking ne, kana attacking wani, kana attacking wani. To ba yiwu a ce kullum rayuwanka kai attack kake yi, attacking kake yi. Ya kamata a ce kana ilmantarwa, kana wayar da kan mutane. Duk malamin da ya zama bai da aiki sai raddi kullum, amma baya da lokacin zama ya koyar da ɗalibansa, to ɗaliban kawai za su iya rashin kunya ne, amma ba za su koyi ilimi ba. Shi raddi kamawa yake a yi shi idan ya kama.
Amma mafi yawan malamai sun fi karantarwa, suna raddi ne wani lokaci a cikin makaratun. Na'am.
تفضيل الرد على التعلم.
Suna fifita yin raddi akan koyon ilimi.
مما أدى بهم إلى الكلام على الناس بالباطل والظلم.
Wannan yasa suna ya bai kai su zuwa ga yin magana ga mutane da banna da zalunci. Yana daga cikin abin da ni kaina yakan bani mamaki a wasu ɗaliban Najeriya, idan ina ganin rubuce-rubucensu a social media suna raddi ga wane, su banke wancan, su banke wancan, sai in ɗauka wallahi sun wuce yadda nake tsammani da Allah zai haɗa mu. Amma in ka haɗu da mutum sai ka ga bai yi itikanin Annahawul Wadi na ɗaya ba da kyau, amma a wurin rubuce-rubucen raddi ka ɗauka babban malami ne. Ina mamakin irin wannan abu. Wannan an jarabe ni da ganin irin shi kusan da yawa a wasu wanda za ga in suna rubutu a social media za ka ɗauka tsare kun manyan malamai ne, amma da za a dawo a ilimance jahilai ne su. Amma alƙalamin su kullum cikin raddi yake kawai, raddi raddi. Kuma da yake da Hausa ne suke raddin, sun iya abaca da efa ga ija kala da a i o u e, saboda haka ba ka gane cewa ba malamai ba ne daga raddin nan. Sai da Allah ya bayyana a gabanka ko sun bayyana a gabanka sai ka ga dama haka kake, shi iya ƙwarinka kenan, amma kake ɓata lokacinka da wannan abubuwan. Abin da ya kamata ka dage ka ilimi mai amfani, ka gyara alƙalaminka, ka gyara harshenka, ka saita ƙwaƙwalwarka, ka gyara ibadanka tukun a farko. Raddi a barwa malamai su yi, wanda ya kamata ya raddi shine malami, shine malami. Amma ɗalibin ilimi mai tasowa kamata ya fuskanci abin da yake gabansa. Akwai da yawa da yawa da yawa wanda in zaka ba su littafi mara wasali, kar ka ce su shirya, kar ka ba su dama su je su shirya ko su yi nazari, kawai yi musu tashi na kama ka, kawai gashi karanta mu. Wallahi tallahi sai ka ta musu gyare-gyare da yawa, ba gyara ba irin na jarrabawa, a'a, in ba a isa ba duk layi sai kawo mutum gyara. Amma saboda shi mahaukaci ne bai san me yake ba, kullun yana nan shi kuma kawai raddi raddi, ya ƙi ya mai da hankali ya je ya koyi abin da ya kamata. Duk rubutun shi shi raddi kawai ya iya a duniya. Ba matsalan da zai ɗauka tiryan tiryan ya bi ta yi itikaninta. To wannan manhaji ne na haddadiyya, rashin mai da hankali wurin koyon ilimi, sai kuma kullun raddi raddi raddi. To a irin wannan ne ma sai ka je kana rushe wanda kai ne rusasshen, kana kuskurantar da abin da yake daidai, ko kana daidaitar da abin da yake menene kuskure ne. Abin takaici ne kaga yaro ya mai da hankalinsa ga wannan rudud din, kullun rubutun shi raddi raddi, cin mutuncin wane, so attacking wane, attacking wane, attacking wane. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka bashi littafi baka ce ya je ya shirya ba, kawai ka mai tashi na kama ka ce ga littafi karanta, kawai ya dawo daga yawon sa ne ko kaza, a miko mai ina ka tsaya nan ne ka ce ya karanta, wallahi ba zai iya ba. Kuma zai ba da uzurin da cewa ai ba a bashi dama yayi nazarin abin ba. To wanda ba zai ɗauko littafi mara wasali ba ba tare da yayi nazari ba kawai ya karanta, ya kamata ya shigar da kanshi harkar manyan malamai irin wannan? Na'am? Wallahi tallahi wani da wasalin ma ba zai iya karantawa ba da kyau. To haka ake addini? Ba haka ake addini ba. Raddi na malamai ne, ba na jahili ba. Malami ne ke raddi, jahili ka je ka koyi ilimi shine wajibinka. To irin wannan matasan da suke bata lokacinsu akan wannan abun, bayan akwai malamansu a raye, kuma akwai malaman a raye, da malamansu ma da malaman malamansu duk suna raye, ba sun ɗauke maka ba. Malami zai zo ya karatu mai tsafta mai nagarta ya fayyace komai, to ba an gama ba. Naka kawai kai shiyarin a matsayinka na jahili, amma ba naka ba ne ka zo ka dagwalgwala abin da malami yayi, duk ka bata komai. Saboda haka ɗalibai a mai da hankali wurin neman ilimi da karatu. In kana so kai magana kan wani abu ma kaga manyan malamai sun riga sun yi, kace alhamdulillah malam ya wutar da mu. In za ka yanko wani abin ne ka yanko ka yada, in za ka yi shiyarin ne ka yi shiyarin, in za ka je ne ka ce Allah ya saka da alkhairi dan a ga alaman ga comment ɗinka a wurin kai ma ka bi, dan zai ja hankalin wasu in an ga comment ɗinka, ko ba haka ba? Shikenan kai. Amma mutum ba zai iya karanta littafin Annahwul Wadi ba ya gane na ɗaya na biyu na uku ba, amma sai shigar da kai cikin rigingimu kawai gaba ɗaya. In aka je garinku ko aka zo ƙauyenku, ku tsaya ku ba mutane ilimi ma da ya kamata ma a ce sun gane ilimin addini ma duk ba su gane ba, sai wa'annan rigingimin kawai, sai faɗa ku kawai da mutane, an kore ku a can, an kore ku a can, an kore ku a can, an hana ku wa'azi a can. Kuma mutanen da kuke cikin su ma ba koya musu sallah ba, ba koya musu azumi ba, kun ɗauko wa'insu rigingimin da kuma ba gama gane su ba. Saboda haka wannan yana daga cikin manhajin haddadiyya, kuma akwai shi da yawa a cikin wasu matasa a Najeriya, ko shakka babu.
Inda bana shakkan Allah ɗaya ne, bana shakkan akwai wannan afkar ɗin a cikin wasu matasa a Najeriya, wanda za ka yi mamaki sai Allah ya haɗa ku, sai ka ga wannan dama duk wannan bala'in. Har ma yanzu ana ɗauka kamar mai irin wannan taratsin ma shine malami. Waye ya fi kowa shahara a Facebook ko ya fi zama malami? Shine wanda ya zama irin wannan ɗan taratsin, ya atakin wancan, ya atakin wancan, bai da kunya, shi bai ganin girman kowa, kuma bai yi karatu ba. To sai a yi ta wasan shi ana abin nan ɗin shi, sai ya zama ya shahara, shi shine jarumi. Wayanda suke ziga ka su ba za su yi ba, dan sun san hauka kawai kake yi. Nan gaba kaɗan za a daina yayinka, za su ta ziga ka, ai ana ƙoƙari. Ina ƙoƙarin? Me ka karantar? Ka zagi daktawa ne, ka zagi daktawa ne, shine ƙoƙari? Shine ƙoƙari? Suna cutar da kai a banza a wofi, suna cutar da kai. Idan ka zo kana karatu aka laɓe ana sauraron ka, sai dai a yi ma kara, amma abubuwa da yawa akwai kurakurai. Shine kana ƙoƙari? Sun cutar da kai kawai a banza, suna ziga ka, suna shelin ɗinka, suna abinda akwai o'insu da su abinda kake yin wallahi ko da kuɗi aka ba su ba za su yi ba. Amma tunda sun ga kai mahaukaci ne, baka da hankali, sai su ta ziga ka, kai ka fito. Wallahi ko da kuɗi aka ba su, su ba za su yi ba, wallahi ba za su yi ba, don sun san sun barar da kansu, sun san hauka ne suke yi, su sun sani, wallahi sun sani. Amma tunda kai sun ga baka da hankali, kawai sai su ziga ka, har ma su dinga turo maka ta ƙarƙashin ƙasa, ga ɗan wani bidiyo nan ya kamata ya tsokaci akan wannan, ga ɗan wani abu nan ya kamata ya tsokaci. Su su yi mana, kai ne mahaukaci, kai ne baka da hankali, kai ne suka raina, kai ne suke so ka ɓata kariyarka, ko ka ɓata kariyarka kai tun baka je ko ina ba, ka zubar da darajar kanka, ka zubar da da'awarka. Shikenan daga nan sai a ma alama cewa ai wannan kawai mahaukaci ne, ai wannan kawai dan taratsi ne. Shikenan an fahimce ka haka, kuma an aje ka haka, shikenan kai baka da kariya. Su sai su dinga turo maka abin ta ƙarƙashin ƙasa. Dama cewa aka yin ka gaban nan ni ka turo mun, kai ba a ce kai abin nan ba, kai baka da pejin Facebook, kai baka da pejin Facebook, kai ka hana mana, ka hana mana in har banna ne. Akwai abin da an san cewa magana akan shi ba hikima, to wane ne wanda ko ba hikima shi zai yi? Saboda haka kawai kai za a turo mu, kai ka je kai tai kai tai, kuma kai kana ganin kana kyautatawa ne. Kuma shi duk wanda ko karatu aka ce karatu kake so, in je karatu ne tafi wurin wani, in hayaniya ne zaka iya zuwa wurin wani ya iya ta. Kenan an san ina karatu yake, an san ina ne hayaniya da taratsi yake. Mutane ba mahaukata bane. A mai da hankali sosai wurin koyo, koyo, koyan ma farko, mi ta koyo, mi ta koyo, ba wai mai da hankali wurin kantarwa ba, koyan, mi ta koyo, mi ta koyo. Me zai biyo bayan koyo? Sai karantarwa. An fahimta ko? Yawwa. Amma kaga yara kawai suna ta rubuce-rubuce kawai a social media, su ta taɓa wa'incan, su ta babbanke wa'incan, su ta babbanke wa'incan, har suna ɗaukan mawaƙifa, ni a ganina, ni a ganina. Yanda ka san wani mujtahidi fa mara kunya, na rantse ma da Allah haka za ka ga suna yi. Ka ɗauka wani mujtahidi ne, sai ya bayyana Allah ya haɗa ku wani abin, sai ka ga ashe wallahi tallahi ma ɗalibin ɗalibai ne, bai ma kai ɗalibi ba, ɗalibin ɗalibai ne, amma har mawaƙi ke ɗauka fa. Kuma suna nan a jihohi daban-daban fa, suna nan a jihohi daban-daban, sun ki tsayawa su yi abin da ya kamata a rayuwarsu. Suna rayuwar na ta karewa, suna aure, har suna ƙara aure, suna ta hayayyafa, kuma ba su yi karatun ba, kuma sun ɗauki wannan tara ɗin shine karatu. Saboda haka muna magana kan manhaji na haddadiyya. Ko da kai ba ɗan haddadiyyan bane sak, ka kula kar ka je ka faɗa cikin wane ne manhajinsu. Daga cikin manhajinsu da malamai suka faɗa, fifita su kawai martani martani akan neman wa ilimi, ba ilimin kirki, saboda haka sai raddi. Ƙarshe su ta magana kan mutane da wa da jahilci. In suka tataro wata rigiman sai su zo su ce malam ya kamata a yi mawa raddi, ai malam ya kai ka je kai raddin mana. Maganar da wani din ya faɗa ba kamata ba jinta ba a duniya sai yau, saboda bakawa karatu. Da wato in malamin nan bai zo ya warware maganar wancan ba fa, kai ma an jaka. To haka ake rayuwa.
Kuma lalla kai ka je ka takalo shi ma. Yanzu kana so a shigo a taya ka faɗa. A ka je ka yi karatu, ka wayar da kan al'umma kuma ka wayar da kan kanka. Wannan shine wajibinmu na farko. Kada matasa su yadda wasu su dinga amfani da su su zamo kannukan farautansu ko sojojin waɗinsu, bakansu. In kana da wani abin da za ka faɗa, bismillah, je ka faɗa, amma ba ka yi amfani da ni ba, ni na faɗa abin da yake zai zubar da daraja na, zai zubar da kima na, zai rusa da awana, ba hikima, ba wa'azi mai kyau a ciki. Kai kuma koko da kuɗi aka baka ba za ka yi ba, saboda ka san wannan maganan bai dace ba a yi ta a yanzu, ko wannan maganan bai dace a yi magana akan ta ba a yanzu. Ko manzon Allah akwai abin da yake faɗi a lokacin da ya ga ya dace ya faɗe shi, akwai abin da yake ɓoyewa sai lokacin shi yayi. Ba komai ba ne ake faɗi, ba sunan kowa ba ne ake kamawa. Wata gaskiya ana jiran lokacin bayyana ta yayi. Kun fahimci wannan ko? Wannan shine. Saboda haka mu mai da hankali wurin karatu da karantarwa. Amma ka je garin mutane ka ce ina kuke zuwa karatu ne, ba inda suke zuwa karatu, amma kullum su ne raddi. To da me za ku yi raddin? Fi sabilillahi, da me za ku yi raddin? Ba ilimi. Idan wani yaron ya tashi haka zai ɗan yi wani rubutu da larabci, wallahi tallahi sai ka ga kaman za ka yi amai, kaman za ka yi amai. Idan da shi wanda yake wa raddin ya so ya wulaƙanta shi, zai iya cewa to mu koma larabci, a yi muƙabalan da larabci. To shikenan, in ba a yi sa'a ba an gama da shi. To tsakani da Allah, kai da ba za ka iya rubuta jimlolin larabci ba miƙaƙƙu, dan Allah, dan Allah mu makan ma'adalci, yanzu kai hurumin raddi naka ne. Wani ma fa in aka yi abin arziki, addu'ar ma da zai wa malamin ma bai iya ba. Addu'a wannan malami ya abin arziki, ka ce jazakallahu khairan, in ya tashi rubuta jazakallahu khairan din, da zalun zai rubuta ta, da zalun zai rubuta jazakallahu khairan din. Fahimce ni? In ya tashi rubuta khairan, da kafin zai rubuta. Duk ina gani ne fa, duk ina gani ne. Wannan social media duk ido na yana kan komai, ina ganin komai, tunda ina da data, ina da waya, ina nima bibiyan komai. Za ga wani jazakallahu khairan ma da zai faɗa, wallahi da zalun zai rubuta jazaka din, khairan din da kafin zai rubuta ta. Kuma shi zalika mablaghu min al-ilmi, shi da ya gama wannan haukan shine kuma sai ya gan shi raddi ga daktawa ne, raddi ga professor ne. Kai yanzu raddi ya kamata kai ko ka koyi ya ake rubuta jazaka? Raddi ya kamata kai ko ka je koyo ya ake rubuta khairan? Me kake ganewa to kai da baka san ma ya ake rubuta alkhairi ba? Fi sabilillahi fa, addu'a wannan ma da zai wa malami ma bai iya addu'an ba. Kuma da zaka ce mai yanzu akwai fa gyara a rubutun nan naka, ba ma dole ba ne ya gano ma wai jazaka ya rubuta ta da waye, da zalun ne. Wallahi ba dole ba ne ya gane, sai ya zo ya ta ƙarƙashin kasa kuma akar makalla muna godiya lalla me gyaran da ke cikin rubutun nan? Sai ka ce baka duba wurin jazaka zalun kasa zayyun ne, wurin khairan kafin kasa kha'un ne. Shi afwan malam, ko za a dan gyara min da Allah a turo min sai in ci gode. Wallahi wannan duk ina gaya muku ba wai wani abu ne ke kirarre. Ko za a gyara min da Allah sai a turo min sai in je in pasting. To kuma duk a irin wannan kuma gobe kuma kwana biyu kuma sai ya gan shi malam Dakta wane yayi karatu cike da jahilci, ikon Allah, cike da jahilci. Kai kuma falko, in shi cike yake da jahilci, kai kuma fal da jahilci. To shine ni abin da nake cewa, ba Allah bai aje malamai ba ne a ƙasar nan. Salafiya ba ta da malamai, salafiya ba ta da dakakkun almajirai. To menene zai sa wanda yake ya san matsayinsa shi ƙasa yake yanda ya kamata, ƙasa sosai, ya ce kuma shi ma sai ya shiga hurumin wa'incan? Ya bari mana susi aikin shi ya sharing. Muna da malaman da ga su nan akan tafarkin salafiyyan nan duk za su iya kare ta a matakin duniya duka, matakin duniya duka za su iya bata kariya, ko a gaban wane ne za su bata kariya. Shikenan, mu Allah ya mana ni'ima kenan. Shikenan sai su wakilce mu, suna yi, mu kuma muna nan muna karfafan su, muna musu addu'a, muna sharing, muna yanko inda muke ganin sako ne mai kyau sai mu yada in mun ga ya kamata. Misali mu yada abin duk ya je ko ina. Wannan aikin da Allah ya dora mana kenan kafin mu ma lokacin mu ya zo yayi, mu ci gaba da irin wa'annan abubuwa. Amma dai ba daidai ba ne a ce a karatunka da za ka yi kurakurai 50 daidai 50, kurakurai 50 daidai 50, wannan ba daidai ba ne.
Ballantana kuma a ce kurakuran ma yarin jayuwa. To wannan me ya kawo ka? Wa ya sa ka kai? Ko kurkure 50 ne, in wannan karatun da zan yi yanzu zai zama to kuskure na 50 ne cikin 100, daidai na 50 ne, haramun ne in ci gaba da yin shi. Ba wanda ya sa, in dai malamai za su ji shi su ce Malam Nura kuskuren ka fa 50, daidan ka fa 50, haramun ne in ci gaba da karatun nan, kawai rigima ne, kankan ba ne. Amma in za a ji sha'awa ɗaya a ce ka ɗan yi kuskure wuri ɗaya ko wuri biyu, to maybe wasu malaman na yi ka ɗan ci gaba da yi da dama dama, ko wuri uku ka yi kuskure, ko a minti na kaza ka ɗan faɗi kaza, ko a minti na kaza, amma sauran minti 50 daidai ne. Ballantana kuma a zo a ce kusan duk rubutun gaba ɗaya menene? Duka kuskure ne, duk banna ne, duk shirme ne, duk layi sai an ja layi, duk layi sai an ja layi. Wani ma zai zo maka da wani littafin sai ya ce da Allah gashi ya wallafa da sauransu, sai ka rasa in ka ce mai a'a ya kasa fahimtan ka, sai ka aje littafin ka ce ina nan dai ina ta dubawa ne, a shekara 10 har ya manta, kawai shikenan ka kona. Saboda gaba ɗaya ka ce za a fita da shi menene? Duk kurakure ne, duk sentence, duk ibara, duk ibara sai an gyara. Ba haka ake abin nan ba haka ake rubutu ba. Da Allah ƴan uwa na ɗaliban ilimi, a ba a hankali, musamman ƴan midiya midiyan nan, a yi a hankali, a yi haƙuri, abu komai a hankali. Allah bai yi mu kowa sai ya yi wallafa ba, ko kuma kowa sai ya yi raddi ba, ko kuma kowa sai ya sa kujera ya yi karatu ba. Akwai wanda su kuma Allah ya yi su za su taimaki da'awar ne ta wani hanyoyi ake cewa ko ta wasu fuskoki. Wani ma duka wannan ba zai ba, kuɗi kawai zai ba da ya aikin shi, kuma iya gudunmuwar da zai ba da kenan. In dai kuɗi ake so zai ba da, a sai littafi ɗalibai su karanta, shi kuma gudunmuwar shi kenan. Wani kuma yaɗawa zai iya yi, ko wani haka, wani haka. To kowa ya abin da zai iya. Mu ci gaba da karatu har lokacin mu yayi, ta yanda lalle za a ga cewa dan daidan mu yarin jayiwa kurakuran mu. Ba za a ce ba za a samu kuskure ko ɗaya ba, ba za dole ya an yi kuskure. Na gaya muku, ba malamin da za ka ɗauki littafinsa daga farko zuwa ƙarshe ka ce ya kuɓuta 100 bisa wa 100. Har su Ibnu Taymiyya, balantana malamai yan baya baya wanda suna da rauni a kansu. Duk wanda ka ɗauka za ka iya ganin wani wuri kana da gyara, wata ibaran ma larabcin kai sai ka ga da kai za a bari ma ba haka za ka yi larabcin ba, ko za a ga ba kai haka za ka faɗa ba, akwai kuskure a larabcin, haka ne. Amma dai ya zama alherin ya fi sharrin, daidan ya fi kurakuran. Kuma mu ɗalibai mu mai da hankalinmu wurin neman ilimi, mu mai da hankali. Da Allah ya sa ba masu raddin ko ba da kariya sai mu ce ba mai yi. To tunda Allah ya sa akwai, duk wata ɓanna da za ta bayyana sai kaga Allah ya fitar da wanda za su yi mata raddi kuma sun cancanta. Kuma har wannan harkar radda raddin da kuke gani, radda raddin nan, akwai wanda sun yi karatun kuma su shi suka ba muhimmanci. Akwai su, ba wai akwai wanda sun yi karatun kuma su raddin shi suka bawa. Zai iya tsayawa ya awa 10 yana larabci, ai kaga yayi karatu, kuma duk wani littafi mara wasali zai iya ɗauka yawa, amma kuma me aikin shi? Shi raddi. Kaga ashe a wannan ɓangaren akwai wanda sun cancanta kuma sun ɗauka suna yi, ko babu su? Suna yi kuma sun ɗauka suna ta yi daidai gwargwado, sun wakilci wa'incan da suke rubuta kairan ɗin nan da irin su jazaka, ka fahimta, sun wakilce su. Wanda shi wannan bayan da za a yi ma kai da ka ji shi ka san wannan yayi karatu kuma ya iya larabci kuma ya karantu daidai gwargwado kuma ya ɗauki wannan ɓangaren yana ta yi, ko ba gaskiya ba ne? Yau wato shikenan sai ka ce ga wa'annan nan bari mu karfafe su kawai. Domin wani lokaci shiga fagen ba ka cancanta ba sai ya jawo wa sunnar ma bakin jini. Yanzu abin kunya ne da zaka ga wasu mutanen suna yayyanko Ahlus sunna masu da'awan sunna akan mumbari da sauransu. Kai har ya kai ga wallahi wasu sun hana a ci gaba da ɗaukan karatun, saboda duk in aka ɗauka duk sati sai an fito da kurakure 10 10 a zo ana ta musu wulaƙanci a kansa. To sai su ce kada a ɗauka. Har sai ka ji yan bid'an sun zo suna ai wannan juma'a ba mu samu huɗu ba, mun yi dako, mun yi dako, an ki saki. Saboda su ma sun gano da matsala ɗin. Ba ɗan bid'a ba, kai kanka ɗan uwansu Ahlus sunna in zaka saurare su duk adalcin da zaka yi musu sai ka yadda akwai kurakuran, kuma kurakuran manya manya. To kuma a ce mai wannan kurakuran khadib ne wai na juma'a, kuma a garin da cike yake da wa malamai, Shi ma ya sani wanda za su iya huduban daga farko har ƙarshe ba ma a ji kuskuren ma na hau ba ko ɗaya. Don wallahi akwai su da zaka ji sun yi hudubar har Allah ya kare har su gama, in dai ba hasada kake musu ba, ba za ka ji kuskuren nahawu ba ko ɗaya. Akwai su, amma sai ka ga irin wannan halin wai mutum ya zo ya hau mumbari, gari cike da ɗaliban ilimi da sun yi ƙoƙari sun yi karatu, amma da rashin adalci an bashi ya amsa. Ai rashin adalci nake kallon wannan. Me yasa ba za ka ce gaskiya gasuwa na ba, gasuwa na gasuwa ne sun fi nuwa cancanta? Kana so kai dai a irin wannan ma in aka zo za a ba wanda ya cancanta ma sai a bi shi da bita da wa, a ce dan shege ne ba a san baban shi ba, a shi ba dan rafin guza ba ne, a shi ba dan izala ba ne, a shi ba dan kaza ba ne. Ana yi mai bita da wa da kulle, saboda shi wannan dai bai cancanta ba shi yake so ya tusawa kanshi a bashi ya taɓatawa. To in kuma ya zo yana ɓatawa, aka zo ana gyara sai ya ce ba a ba mutane uzuri. Har ma na ji wani ya je ya amsa irin wannan abun, yana ta kurakuran, yana kurakuran, aka fito da kurakuran ana cewa ka rafa a mansubi, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ya rasa me zai faɗa sai zagi, mansubin kaza kazanka, marfu'un kaza kazanka. Ustazu kawai ka karɓi gyara, abin da zaka duba da gaske ne gyaran da aka yi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, sai ka ce gaskiya ne, na zo cewa ƙala zaidun, na ce ƙala zaidin, so na yi mistake, zaidun ya kamata ya zama, ina godiya da gyaran da aka yi min. Gyara na biyu ma na yadda gyara ne, na uku har zuwa na 15. Amma lalle ni ma na yi mamakin yadda za a yi ne huɗu ban minti 15 kuma gyara 15 kenan, da a minti ɗaya sai da na kwafsa. Ko a ya kamata ne kai makanka nasiha, kai makanka faɗa. Kuma galibi wannan abin da na faɗa yanzu shi ke jawo wannan matsalan, shine kutsawa cikin al'amura ba tare da mun cancanta ba. Imamu Malik ya ce ban fara ba da fatawa ba sai da malamai kaza da kaza, na manta adadin, suka mun shaida cewa na cancanta, ina jin kusan 30 ya faɗa, 40 ko, suka mun shaida cewa na cancanta na ba da fatawa. Sai da suka mun shaida na cancanta in zo na in karantar in ba da fatawa. Malik fa. To amma kawai kai ga mutum kawai ya kamata ya zo ya shiga mutawassida ne ya koyi ilimi a mataki na farko, kawai sai ka ji kawai yaro ya balle kawai wai ya kama tafsiri, ko ya balle kawai ya kama tafsiri, shine furi huɗu ba can, shine furi huɗu ba can. To a haka daga furi huɗu ban nan ma aka ce mai ga juma'a ma sai ya amshi. Kani da Allah fa. To kuma duk inda ake karatu wurin malami shi baka ganin shi. Ku yi haƙuri don Allah, ina yi maganganu a nan da yawa, amma dai za ka ga wallahi matsalar ne akwai ta fa, akwai ta. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara inda muke da lapses. Malam Suleiman, ka ci gaba mana ko.
نعم. ومن خطورتها
Daga cikin hadarin wannan aƙida ta haddadi, in Allah da na yi bayani na ƙarshe yanzu kawai tafiya za a yi da karatu.
الأول تفرق صفوف أهل السنة
Na ɗaya, tana tarwatsa sahun ahlus sunna.
وتضعف شوكتهم.
Na'am.
وتضعف شوكتهم.
To ko tana raunana, ka gane wannan ko, tana raunana wato ƙarfinsu. Eh to muna ta bibbige juna, muna babbanke juna, ina za mu yi ƙarfi?
الثاني
Na nawa kenan? To
تصرف الشباب عن العلم والدعوة
tana karkatar da akalan matasa daga ilimi da da'awa
إلى الانشغال بتصنيف الناس.
Tasnif.
بتصنيف الناس.
Sai a shagaltu da yi wa mutane hukunci, ko ba gaskiya ba? Maimakon mu nemi ilimi mun dawo muna hukunci.
الثالث تحارب العلماء الكبار
Na uku ne, wannan da'awan tana yakan manyan malamai ne Kuma na salafiya, tunda kaji Albani ma dan biɗa ne, ai akwai matsala.
من السلفيين.
To Albani yanzu aka cire Albani a zamanin nan, ina salafiya? A yanzu ko a zamanin nan ce kana kawai Ibn Taymiyya, muna ce a zamanin nan Ibn Taymiyya shekara 1700 baya ana ji. Yanzu ko a Najeriya ka banki Albanin Zaria, ina salafiya? Duk an yarda cewa yana daga cikin wanda ya yayata kalmar, yana ta yayatawa, yana ta yayatawa. To shi ma ya ɗanyi wani kuskure, ka ce baya ciki. To wanda ya yayata ta shi ma an ce an cire shi. To kaga ya aka ya za a yi a dai ci gaba kawai.
الرد عليها.
Ga raddi.
قال النبي صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون.
Annabi dai ya ce Halakal mutanaddi'una, masu tsanantawa sun hallaka. Kada mu ɗau zafi da yawa.
والغلو في التبديع.
Wuce iyaka wurin bid'antarwa.
وتنزيل أحكام الجرح بلا علم.
Da saukar da hukunce-hukuncen jarhuwar ta'adil akan mutane ba ilimi.
مخالف لمنهج السلف.
Ya saba wa manhajin salaf.
وقال ابن تيمية: ليس كل من أخطأ يبدع.
Ga magana Ibn Taymiyyah: Ba duk wanda ya kuskure bane za a bid'antar da shi.
وقال أيضا: الكلام في الناس يجب أن يكون بعلم وعدل.
Ya ƙara cewa: kun ga magana game da mutane Ya zama dole ya zamo da ilimi ake kuma da adalci.
لا بجهل وظلم.
Ba da jahilci ake magana kan mutane ba da kuma zalunci. Kun ji magana? Ba jahilci ba zalunci, dole ai karatu. Abinda ne ta magana kenan akai. In dai so kake kai magana kan mutane, to ka tashi kai wa inna ma yakunu bi ilmin wa adlin la bi jahalin wa zulmin. Wannan magana manya ne, ni sharhin ta kawai ne ta yi.
كحال أهل البدع.
Yace kamar halin yan bid'a, yan bid'a ne suke magana kan mutane da jahilci da zalunci.
وأئمة السلف عرفوا بالعدل.
Urifu bil adli. Malaman magabatan mu an san su ne da adalci.
لا بالظلم والعدوان.
Ba san su da zalunci da ƙetare iyaka ba. Wannan gaban ta fita. Ƙungiyar haddadiyya dai a kiyaye ta. Na biyu.
الفرقة الثانية.
Ƙungiya ta biyu.
الإخوان المسلمون.
Ga yin da turanci.
Muslim Brothers.
Muslim Brothers. Wayannan su ne al-ikhwanul wa su ne ƙungiya na biyu na biɗa na zamani, wanda har lajina malamai na lajina na Saudiya duka sun ittifaki cewa yan biɗa ne. An gane wannan ko? Yawa. Nasha'at.
نشأت في سنة 1908.
Ka san ta taso a 1928 ne, miladiyya 1928.
في مصر.
A ƙasar Masar, Egypt.
على يد حسن البنا.
Akan a hannun wani mutum mai suna Hassan Luwa Banna.
وساعد في نشرها من جاء بعده.
Wanda suka zo bayansa kuma suka taimaka wurin yada tunanin.
كسيد قطب.
Kamar Sayyid Qutb.
وغيره من رموز الإخوان.
Da waninsa daga cikin jigogin Muslim Brothers, ‘yan Brothers.
ومن أبرز مبادئهم.
Daga cikin mafi bayyanan aƙidan wa'innan mutane.
الأول. جعلوا التنظيم والجماعة مقدمة على العقيدة.
Su sun sanya tsarin ƙungiya da kafa ƙungiya yadda za ta kafu ta kafu, to shine abin gabatarwa akan aƙida kansa. Shi yasa sai kaga kowa ma ya zo ko malam a zo a haɗu, ko da babu tauhidi mai kyau ko ba aƙida mai kyau, su tanzimi dai a zo a yi munazzama, a yi organization, yawa, a yi ƙungiya ta tsaru, yawa, ko ba aƙida. Mu je.
الثاني.
Eh mana.
التحالف مع الفرق الأخرى.
Ƙawance da ƙungiyoyi na daban.
بدعوى تجميع الصف.
Da da'awan cewa wai haɗa kan al'umma.
تحت الشعار.
Ga wani ƙarƙashin motto ɗinsu, MOTTO, motto da ake cewa shi'ar take.
نتعاون فيما اتفقنا عليه.
Mu zo mu taimaki juna akan abin da muka ittifaki.
ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه.
Sashen mu ya ba sashe uzuri cikin inda muka saba. Ya aziru, mun dan sanya kasara wurin zalun dan a gane inda ake karanta kalmar.
وهذا شعار باطل.
Wannan take ne ɓatacce.
فلا بد من الولاء والبراء.
Dole ne a samu alwala wal bara. Wurin bara ɗin nan kamar an yi hamza biyu, ikon Allah.
ورد الباطل.
Kuma fala budda min alwala'i wal bara ko, to dole ne a jibinci masu san Allah, a ki masu kin Allah da manzo. Kenan ahlus sunna ne namu ko. Wa raddil batil, kuma dole a yi raddin banna fa.
والتمييز.
Wa ta'yidil haqq, a ƙarfafi gaskiya ko.
والتمييز والتمايز.
Kuma a tantance kuma a fayyace. Ba a zuwa kawai duka a narke a zama abu nawa a karmakalla. A dole a samu tamyiz wa tamayuz.
الثالث.
Eh mana.
الاشتغال بأمور السياسة.
Yan ikhwan suna shagaltuwa da lamarin siyasa, politics, current affairs, kun dai san wannan.
وتشغيل المنابر بها.
Suna shagaltar da mumbari da wannan. Kullun ka zo mumbarin su dai maganan kenan dai, Tinubu dai, Tinubu dai, wane ne aikin kenan kullun. Mu sun dame mu, su ba mu mu gyara tauhidi, suna ta mana maganan Tinubu.
والدعوة
Tinubun da in ya so kama irinsa zai hau, ba haka bane? Kuma wanda ya so kama irinsa ne. Duk 'yan siyasan ba abu ɗaya bane. To ku kun zo kawai kun dame mu da mutanen da duk ɗaya ne. Wani ma in ya ga yanzu a siyasan Tinubun zai ci mulkin ma, dawowa jam'iyyar Tinubun zai yi. Kuma gobe kaga sun zama wa abokai. Ba haka yake faruwa ba ne? Su zama abokai. Yanzu duba maganganun da Kashim Shettima yake kan Atiku. Idan akwai maslahan shi gobe ya zama tare da Atikun, kuma dawowa zai yi su zama tare. Bayan ya gama cewa Atiku shi ya ce bayan Allah bai karɓan addu'an ku, Atiku shi ya ce kaza, yana da son ya ce muku kafiri ne. To duk bayan ya gama wannan magana, ai kun ga maganganun sa ko? Yawwa, har Atiku na cewa shi ba zai ce komai a kansa ba saboda bai da tarbiyya. Ya ce ka zo ka samu dattijo iri na ka dinga gaya mai haka.
Ya ce ba zan ce to wallahi kuma gobe za ka iya ganin sun haɗu wuri guda kawai maslahiyun ustaz. Kawai su ina ne duniyar su za ta kilikin nan suke kawai, kai kuma kana nan ka ɗauke hankalin mumbari da magana a kansu kullum. Allah ya kai mu juma'a ji update. Ko ba irin malaman ne? Abada Allah ku fuskanci abin da ya fi muku amfani kawai, ku gina almajiranku, ku gina su. In an yi karatu an yi karatu, ku nemi wata gaba ku ce musu kuma a dage da neman tuwo kawai. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ya fi kada kai baka zama tunubin ba, kuma kai baka nemi kuɗin ka ba a ƙasa. Mu je shehi.
والدعوة إلى الحاكمية.
Kullum burin su kenan da'awa zuwa ga a kafa gwamnati.
الرابع.
Eh mana, su gani suke kafa gwamnati shine ƙarshen kawo gyara. Ba su kafa ba a Misra? Ɗan Ikhwan ƙarƙashin Muhammad Mursi sun gyara Misra. Ina Muhammad Mursi yau? Yana lahira. Ko ka gane Hausa na? Mafarkin yan Ikhwan kenan dama su kafa gwamnati a Misra, suka kafa a lokacin Muhammad Mursi, ba abin da ta tsinana. Mu je gaba.
الرابع.
Na huɗu.
عدم الاهتمام بالتوحيد والعقيدة.
Rashin ba da muhimmanci ga tauhidi da kuma aqida.
والتساهل بمبدأ الولاء والبراء.
Da sakaci da wannan mabda'i na alwala wal bara.
التنظيم الحزبي.
Akwai to kun ga Na biyar to.
الخامس. التنظيم الحزبي.
Tsare-tsaren ƙungiya aikin kenan.
للوصول إلى الحكم.
Dan dai so ake sai an kai ga ƙwace gwamnati.
وتهييج الشباب.
Da ziga matasa diddal hukam, a kishiyanci masu mulki.
وتأييد المظاهرات.
Da ƙarfafa duk inda za a yi zanga-zanga.
والخروج على الحكام.
Da duk inda za a yi bore ga shugaba, su suna sha'awan wannan. Kun ji wannan magana? To aikin su kenan kullum. Malam, yanzu wani zaka ce ya dinga zuwa karatun nan yana karuwa, ba zai zo ba, amma mitin din ƙungiya kullum sai ya je mitin din ƙungiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Mitin na ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya. Allah ya kyauta. Tanzimat kawai.
ومن خطورتها.
Daga cikin hadarin aqidan Ikhwan annaha Na ɗaya.
أنها أولا تميع العقيدة.
Tana narkar da aqida, tana salwantar da aqida. Kun gane tamyi'i malam? Tana salwantar da aqida. In dai zaka yi tafiyan Ikhwan, to ba za ka taba zama mai aqida ba, mai zafin aqida ba, mai safiya. Za a nuna maka kai haƙuri da kowa kawai, kowa ka jawo shi jika. Yanzu kuna kallon dai wancan ikwanin mutumin kuma dan interfaith Nura Khalid sunan shi kowa ne ne. Kuna dai kallo annaba aka zaga, amma mu yake wa fada. An zagi annabin mu, an anta yawo Qur'ani ashar, amma mutumin nan mu musulmai mu yake wa fada. Ku musulman nawa ne suke zagin Qur'anin? Ku musulman nawa ne yake zagin wane ne? Mu yanzu mu muka yi laifi ma, dan shi mara albarka ne. Mu yanzu mu ne ma yake wa faɗa. Ba ku ji banganinsa ba? Kiristocin ma yake ba kariya su ci gaba da yi. Har ɗansa faɗa ya haifa na cikinsa ya yi magana ta kishiyanci nashi, ya mai raddi. Mu yanzu mu ne ma masu laifi, an zagi annabinmu, an antaya mu ƙur'anin mu ashar, amma yanzu mu kake wa faɗa ma. Har ya gama ma bai zargi wa'incan ba da yake danginsa ne. Idan interpret na ga wani ran shi ya ɓaci, ya ce ba dan ba kyau kai wa mutum mummunan fata ba, da sai in ce Allah ya sa ka zama Kirista. Ai yayi mako ya ce ba dan ba kyau ba. To ai wannan abun me amfanin ka a cikin mu? To ka zo a gama cutar da mu irin wannan cutarwa, muna ƙoƙari ma mu sassaita mutane kar su ɗau doka a hannu, kai kuma da ka zo ma mu ne ma masu laifin ma gaba ɗaya ma mu musulman ma mun cika fitina. Wai kowane zagi ne ba kwa musu. Ya faɗa da bakinsa ya ce wallahi wai in kai baka taɓa ji ba, wai shi ya ji musulmi da ya zagi Jesus. Ni na kosa ya kawo misalin a ina ne mutum zai ce Allah ya tsine wa Annabi Isa musulmi? Haba da Allah, mahaukata ne mu? Kawai ka zo kana buga misalan da babu waƙi, wai mu mun zagi wai Annabi Isa? Wai ka ce wai baka san sau nawa ba. Ai duk abin da zaka ce ya faru baka san sau nawa ba ko, to ya kamata a ce ka iya kawo wa misalai da yawa, saboda kana so ka ce abin ya zama ruwan dare ne. Ni kuma yanzu ɗin nan ni da nake magana, wallahi ban taba ganin wanda ya zagi Annabi Isa ba a gabana musulmi. Amma kai ka ce abin yayi yawa. Ni dai in ce maka ga wanda na sani musulmi ne a gabana ya zagi Annabi Isa tunda aka haife ni shekaru na kusan 40 ban taba gani ba.
Malam, suna fakewa da Jetam, kuma Jetam bai zage Annabi.
To Jetan ya zagi Annabi Isa ne? To Ni ba waye Jetan?
ba ma yi da alaƙa.
To kaga ya zaka ce ya zagi Annabi Isa? Zai yi wahala ma wanda ya sani ba ko waye shi ko mahaukaci ne. Amma kaga yanzu in dai mai hankali ne shi, in dai mai hankali ne zai yi wahala a ce zai zagi Annabi Isa ko?
Zai yi wahala watakila, kai watakila ma ka ji maganar shi watakila shi.
Ai shi ne sanadiyan wannan abu. Shi ya kawo sanadiyan ƙadiyar.
Gaba ɗayanta.
Ai bai da alaka da ma magana. Haka suke, kamar dai maganar trial ne a yan lokacin da yan bidiya suka kawo, ba su da alaka, kawai dai akwai wata kullalliya ne dama. Yawwa, shine.
Allah ya kyauta. To amma ka duba, wai mu ne zaka zo yanzu kuma kana wa faɗa, mu da aka cuta, mu da aka zalunta. Ni in ga mutum ya ɗauki Alƙur'ani yana zagin Alƙur'ani, wannan abu yayi girma. Maganan Allah mu, maganan Allah mu, mahaliccin mu.
To har ma cikin masu hankalinsu wata za ka ga ta fito tana faɗa akan haka.
To.
Ya za ka taɓa masu irin wannan?
To.
Ya za ka
To Allah ya kyauta. To yanzu dai ku yake ta faɗa, ku yake ta faɗa. Wai wallahi wai bai san sau nawa ya ji wai wanda ya zagi Annabi Isa ba a cikin mu. Mu ku zagi nasu, ba za su zagi naku ba. Ikon Allah, duba yadda mutum ke tunani. Yanzu ko mun zagi nasu ma, kai daɗi kake ji sun rama? Wato mutum ya zama mai bid'a sai ya zama, to kaga yan bari ma na rubuta wannan, ya kamata a yi magana kan yan interfaith ɗin nan, ina jin kamar na manta da su wallahi malam, ko a ya kamata su biyo bayan nan ne, amma ba je ina gani kaman yan wahdatul wujud ɗin nan ya kamata, wahdatul adiyan ɗin nan da taqarub ɗin nan, su ma ya kamata su shigo. Interfaith ya kamata su shigo. Mu je malam, na yi jotin.
وتفسد التصور الإسلامي.
Kun ga suna bata sura na musulunci ingantacce.
الثاني، تفرق الأمة بدعوى العمل الجماعي.
Eh, me kace?
تفرق الأمة.
Suna raba al'umma.
بدعوى العمل الجماعي.
Da da'awan wai aiki ne na haɗaka.
ثالث.
Na shida, na uku.
تنتج الأجيالا.
Tuntiju.
تنتج أجيالا.
Suna haifar mana da wasu generation.
ممن ينتسب إلى الإسلام.
Wanda suna dangantuwa zuwa ga musulunci wal haraka da gwagwarmaya.
بلا علم راسخ.
Amma babu ilimi kafaffe, sai dai gwagwarmaya.
إلا الحماسة المحضة.
Sai hamasa tsantsa.
الخالية الفارغة.
Alkhaliya alfariga, empty, wanda ba ilimi a ciki.
الرابع.
Na huɗu.
نبذ العقيدة الصحيحة.
Wato watsi da aƙida sahihiya.
والسعي وراء التجمع.
Da ƙoƙarin kawai su dai a haɗa kai a tare a yawa.
والوصول إلى الحكم.
A kai ga kujerar mulki, ko ba haka suke ba malam?
الخامس.
Na biyar daga cikin hatsarin yan ikhwan.
الدعوة إلى التقريب.
Shikenan ma ga magana, amma ai an ƙara fito da shi sosai. Kun gane maganan nan? Kira zuwa ga at-taqrib ɗin nan.
والاندماج بين صفوف أهل السنة.
Da a zo a haɗa tsakanin sahun ahlus sunna gaba ɗaya.
بقصد ترويج باطله.
Dan manufan yaɗa bannan su. Ku duba wannan maganan alindimaj ɗin nan baina sufil muslimin, ana nufin yanda suke zuwa su shiga cikin sahunku. Yanzu ai sun daina yin wai abu nasu daban, a ce ga masallacin yan ikhwan, a na hukun na yan izala shine nasu, mumbarin ku shine wa, tafiyan ku shine tafiyan su, amma su suna yaɗa manufan su a ƙarƙashin inuwar ku. Za su zo yan ikhwan ne, amma sun yi narke cikin izala. Saboda haka sai malami na gaba, mai wa'azi na gaba wanda za ku kira ɗin nan, to mai tunanin su ne, wakilin su ne. Kun gane Hausa na? Yanzu a ga a mambarin wa'azi da sauransu irin namu, sai ga ire-iren su Nura Musa su waye duk gasu nan, tunanin su duka na ikhwan ne, amma kuma akan mambarin ahlus sunna an share musu fage, a masallacin ahlus sunna an ba su kujera, suna kuma yada afkar din sannuwa a hankali. To shine alindimaj ɗin nan baina sufufi ahliwa, sun cakuɗe sun narke tsakankanin sahun ahlus sunna bi qasdi, me manufan su? Tarwiji batilihim, su yi tallan bannan su. Wannan sai fa an kula da shi, magana ce mai ƙarfi a nan. Suna nan sun narke cikin mu yanzu. Kun gane Hausa na? Ɗaya daga cikin su shugaban ƙungiyar Ikhwan ne a Najeriya, ina jin a Sokoto yake in ban manta ba. Da ya tashi yana ko Zamfara ne? Zamfara. Da ya tashi na ji bidiyon sa yana bayanin yaran su da yan ƙungiyar su, sai da ya kira su Nura Musa a ciki. Don ka gane da muka sa shi su suka kira shi, kuma dama mun ga take-taken sa. Magana ce kaifi ɗaya ne. To mu je.
الرد عليها.
Martani.
العقيدة أول ما يدعى إليه.
Wato aqida ita ce farkon abin da ake kira zuwa gare shi.
وقد مكث النبي صلى الله عليه وسلم في مكة
Annabi ya zo na a Makka shekara 13.
13 سنة يدعو إلى التوحيد.
Kira yake zuwa ga tauhidi, haka ne malam? To duk da a wadda za a zo ko kungiyancin da za a yi babu kira zuwa ga tauhidi a farko, shirme ne. Me Allah ya ce?
قال الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Fa'alam. Ci gaba, ci gaba.
وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ: فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا
Annabi ya faɗa wa Mu'az: Me za ka fara kiran mutane zuwa gare shi? Shahadati Allah ilaha.
الله.
Na gaba.
يجب على الناس أن يقيموا دولة الإسلام في قلوبهم
Ya zama dole ga mutane kowa ya fara tsaye da daula ta musulunci a cikin zuciyarsa ta hanyar da'a ga Allah
بطاعة الله وابتغاء مرضاته
da neman yardan Allah, ko baka ba? Lituqama.
لتقام لهم في ديارهم.
Dan hakan zai sa a tsaida musu daular a cikin garinsu. Kowa ya tsaida daular a ina farko? Zuciyarsa. Wannan ne zai sa daular ta tsayu a garinmu. Amma in a zukatanmu babu daular musuluncin, ko ta tsayu a garin mu, za mu rushe ta.
يجب على كل جماعة
Ya zama dole ga duk wata ƙungiya
أن تقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم في منهجه الدعوة
su koyi da annabi a manhajin annabi na da'awa, farawa da tauhidi da alwala wal bara.
ولا تخالفه.
Kada kungiyoyi su dinga sabawa manhajin da'awar annabi, sai su yi hasara, wa tafshal, kuma su faɗi warwas, su felin.
فتخسر الفرقة
Yanzu kun ji ƙungiya na zamani nawa muka faɗa? Haddadiya da wa? Muslim Brothers. An dan ishara zuwa ga Interfaith wanda muka ce za a fito da su sosai. Sai na uku.
داعش.
Da'ish.
الدولة الإسلامية في العراق والشام.
Ana shine ma'anan Da'ish din. In ka ce dalun na farkon shine Daulatul Islamiyya, ai din shine Iraq, shin din shine Sham. Kun gane? Shine Da'ish. Da'ish daula shine dalun din, Islamiyya shine wannan madal alif din, ayin din tana nufin Iraki, shin na nufin wa? Shine dai ISIS, ga yana a gaba, Islamic State in Iraq and Syria.
تاريخ النشأة.
Da'ish. Yanda suka faro su Da'ish, duk da Turawa ma sun ce su suka kafa su. Ko na ga wani documentation da aka yi, Turawa suna bayanin su suka kafa su duka da su Boko Haram, amma ba dole ba ne su san cewa Turawan suka kafa su. Sun yi amfani da su ne, suka dinga musu tamwilin su, suna ba su abin da suke buƙata har su ƙarfi. So yan Boko Haram na iya ce maka su Allah suke nufi, amma Turawa da suka gansu da irin tunanin nan sai suka ce wayannan za su yi mana wa aiki, bari ka gani mu taimaka musu. Na'am.
نشأت في سنة 2003.
Sun taso ne kusan 2003. Shekara nawa kenan yau, shek? 23.
على يد أبو مصعب الزرقاني.
Eh, wannan mun ce Abu maimakon ka cewa Abi saboda hikaya. An gane, ba matsala. Za ka yi cewa alayadi Abu din kuma maimakon alayadi wa Abi. Yanzu mun bar shi akan hikaya. Mana min zuhuriyawa alhikaya. Abi Mus'ab wa Az-Zarqani, ko in kaga dama ka ce Abu ya fita ko?
نعم. باسم جماعة التوحيد والجهاد.
Da sunan Jama'atu Tauhid wal Jihad suka fara.
ثم تطورت لاحقا سنة 2014 ميلادي على يد أبو بكر البغدادي.
Sai suka ci gaba daga baya a 2014 A hannun wani mutum mai suna Abubakar al-Baghdadi. Kaga ta faru daga Abu Mus'ab az-Zarqani, yayin ta koma wurin Baghdadi.
توفي 2018.
Shi wannan ya rasu ne 2019, ya rasu Baghdadi.
أحد قادتها.
Ɗaya ne daga cikin jagororinta.
فعرفت بالدولة الإسلامية في العراق والشام.
An zo an san su da suna ISIS.
التي أعلنت الخلافة في العراق وسوريا.
Wanda sun fito sun bayyana cewa sun kafa daula ta kilafa a garin Iraki da Suriya ko?
ومن أبرز مبادئهم:
Lalle daga cikin mafi bayyanan aƙidunsu.
الأول: الغلو في التكفير.
Na ɗaya, Ku sani su ma fa suna da wuce iyaka wurin kafirtawa.
حيث يكفرون الحكومات والدول الإسلامية.
Suna kafirta gwamnatoci da kuma dauloli na musulunci.
الثاني: استحلال دماء المسلمين
Na biyu, suna halatta zubar da jinin musulmai da hujjan wai sun yi ridda.
بحجة الردة. الثالث: قتال الجماعات الإسلامية الأخرى.
Na'am. Suna yakan wasu ƙungiyoyin na musulunci na daban.
الرابع: تصوير العمل المسلح
Na huɗu, suna suranta aikace-aikace na ɗaukan makami Shine kaɗai hanyar samun kafuwa a bayan ƙasa.
أنه طريق التمكين.
Ba sa ba ilimi da ilmantarwa muhimmanci. Makami.
الخامس: الاعتماد على الغلو في تطبيق الحدود.
Sun dogara akan wuce iyaka wurin ɗabbaka haddi. Yadda kaga 'yan Boko Haram suna wuce iyaka wurin ɗabbaka haddi, kaga sun zo za su jefa mutum yayi zina, za su yanke mai hannu, su ma haka suke yi.
السادس.
Na shida.
إسقاط العلماء الربانيين.
Suna saryar da mutuncin malamai na Allah. Dama na gaya muku, duk wata da'awa mara kyau zai yi wahala ta bar malamai na Allah akan kafafunsu. In malami na Allah na motsawa, ai ba zai bari da'awan ta amsu ba.
ومن خطورتها.
Na daga cikin hatsarin ƙungiyar ISIS.
الأول.
Na ɗaya.
شوهت صورة الإسلام
Alamiyan, sun ɓata sunan musulunci a matakin duniya. Kar ka manta, har daga Amerika wasu mata ma suka tafi ba izinin iyayensu, iyayen suka manna hotonsu suna neman iyayensu. Sai aka gano ai ga su can, sai suka ce, "Kai baba, kana ta neman mu, mun riga mun tafi, za mu samu shahada." Mata fa, ko ina ka ce mata su je jihadi. To mu je.
الثاني.
Na nawa? Na biyu.
سالت بسببها دماء المسلمين بغير حق.
Sakamakon su an samu kwararan jinin musulmi ba tare da haƙi ba.
الثالث.
Na uku. Adarrat.
أضرت بأهل السنة أكثر من غيرهم.
Suna cutar da ahlus sunna fiye da ma wa'insu wanda ba su ba. Kaga ko wannan banna ne a ce dan uwanka ma ya fi cutuwa a hannunka sama da wani wanda ba abin nan ba.
وأفسدت عقائد الناس.
Sun bata aqidan mutane.
وخصوصا الشباب.
Musamman matasa.
الرد عليها.
Ai kun gane maganan ko? Ga martani a da za a yi musu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم عن الخوارج:
Annabi dai ya faɗa game da khawarijawan nan:
يقتلون أهل الإسلام.
Suna yaƙan musulmai.
ويدعون أهل الأوثان.
Sun ƙyale masu bautan gumaka suna sararawa.
وهم كلاب أهل النار.
Su ne kannukan wuta.
كما في الحديث.
Kamar yadda ya zo a hadithi.
وأفعالهم شبيهة بالخوارج الأوائل.
Lalle aikinsu ya yi kama da na khawarijawan farko, kun yadda? Al-khawarij al-awail.
ثم إن التكفير والتبديع والتفسيق
A sani kafirta mutum, bid'antar da mutum, fasikantar da mutum
له ضوابط عديدة.
yana da dokoki masu yawa.
لا من الوقوف عليه.
An gane wannan ko? Wato lahu dawabitwa Adida.
عديدة.
An gane wannan ko? Wato yana da dokoki masu wa masu yawa. An gane, labudda ne wurin da Allah a dan kai budda, labudda ne.
لا بد من
Akwai kalmar budda, kun ji ko? Yawwa, labudda min alwuqufi alaiha, dole a koye su. Kun gane alwuqufu ala shay'i shine koyan abin. Labudda ne wurin, labudda min alwuqufi alaiha. Ba a gane gyaran ba? Labudda min alwa, kalmar budda kawai za a kara. Na'am.
والتكفير أمر خطير جدا.
Kafirta mutane al'amari ne mai hadari ƙwarai.
لا ينبغي الخوض فيه.
Illa lil muta'ahhil, baya dacewa kutsawa cikin sa sai ga wanda ya san ya cancanta. Kun gane al muta'ahhil ko shak? Masha Allah. Yanzu mun ɗauki ƙungiya nawa? Uku na zamani. Na huɗu.
الفرقة الرابعة.
Ƙungiya ta huɗu.
بوكو حرام.
Boko Haram.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
نشأت سنة 2002.
Boko Haram kusan sun fara ne 2002.
ميلادي في نيجيريا.
Bi Najeriya, a ƙasar Najeriya.
وأول مكان انتشارها.
An gane, wato wuri na farko, an gane ko, na intishar kenan, akwai maddi intishariha, wa awwalu makanin intishariha, kun ji? A dan ƙara alifin bayan shinu. Wuri na farko da suka fara yaɗuwa, makanin tishariha, kuna ji? Farkon wurin yaduwansu akwai madal alif.
ولاية بورنو.
Shine garin Borno.
ويوبي.
Da Yobe.
ثم انتشرت إلى سائر ولايات الشمال الشرقي
Daga nan sai suka watsu ila sa'iri wilayati shimali sharqi wal garbi, zuwa ga sauran wasu jihohi na ashimalu sharqi, gabas maso arewa maso gabas da arewa maso yamma, shine ashimalu sharqi wal garbi, arewa maso gabas da arewa maso yamma, shine north east and north west.
وغيرها.
Da ire-irensu.
على يد محمد يوسف.
A hannun wani mutum mai suna Muhammad Yusuf.
ثم خلفه أبو بكر شيكاو.
Sai Shekau shine ai sai daga baya kuma Abubakar Shekau sai ya maye gurbinsa. Duk dai ba an san wannan ba. Boko Haram ma wannan ai ku yan cikin ta ne, bi ma'ana ta ku ce, ta ƙasar ku ce, ta ƙasar ku ne, ba bi ma'ana masu yin ta ba. Almabade.
المبادئ.
Aqidun su ne.
رفض التعليم الغربي والمدني.
Suna kore koyan ilimin zamani da na boko duka. Sun ce ba kyau ko ai kowa ya san wannan. A wurin su ilimin boko ba kyau. Na biyu.
تكفير الحكومة.
Suna kafirta gwamnati.
والجيش النيجيري.
Da runduna na sojojin Najeriya da 'yan sanda da kowa.
وعامة الناس.
Kai har daga magarin mutane duk sun ce kafire ne. Kun yarda da wannan? Shi yasa suke kashe kowa.
الثالث.
Na uku.
الهجمات على المدارس.
Suna kai farmaki a ga makarantu.
والمرافق العامة.
Da kuma wuraren ayyuka na gwamnati, abinda ake cewa public wa abin nan haka, ma'aikatu.
الرابع.
اختطاف الفتيات.
Suna kidnapping ɗin 'yan mata. Kun tuna matan Chibok?
وتفجير المساجد بالمصلين.
Suna fasa bom a masallaci, kuma cikin shi akwai masallata.
الخامس.
Ko duk wannan da aka faɗa babu? To mabadi ɗinsu ne, kuma sun yarda da haka.
الخامس. الحكم على الدولة بالكفر.
Sun yi hukunci ga wannan daula cewa daular kafirci ne, dole a yi hijira.
السابع السادس.
Na to ya kamata ya zama na shida kenan, number 6.
تحريم العمل مع الحكومة الموظفة.
Suna haramta aiki tare da hukuma kal muwazzaf, a matsayin ma'aikaci. Kuna ji? Haramun ne ka shiga aikin wa gwamnati, ba haka bane? Shine tahrimul amal ma'al hukuma kal muwazzaf. Na'am.
ومن خطورتها.
Na daga cikin hatsarin Boko Haram.
الأول.
Na ɗaya.
دمرت بعد بلاد شمال نيجيريا.
Ai sun darkake sashen garuruwan arewacin Najeriya gaba ɗaya.
وما جاورها.
Da makwabtansu, haka ne ko ba haka ba? In aka ce ma jawara haka, mun su Chadi duk sun fuskanci wannan matsalan da ire-irensu.
وشوهت الإسلام.
Sun ɓata sunan addinin musulunci.
الثاني.
Na gaba.
أوقعت آلاف القتلى والنازحين.
Sun afkar da dubunnan wa'inda aka kashe, wannazihin, da masu gudun hijira. An gane wannan ko?
الثالث. جعلت المسلمين أهدافا في الإعلام العالمي.
Wato sun sanya musulmai sun zamto target fil ilamil alami, a kafafen yada labarai na matakin wa duniya. Wannan ya buɗe ƙofa a ta aibantawa musulmai.
الرابع.
Auqafatil harakat.
أوقفت الحركات التعليمية.
Sun tsaida gwagwarmaya na karantarwa.
والدعوية.
Da gwagwarmaya na da'awa.
والتجارية.
Da kasuwanci ma.
وغيرها.
Da makamantansu.
لمدة طويلة.
Na lokaci mai tsawo a inda suka faru kenan ko?
وألقت الأمة في والحرج.
Huwatil qalaq. Sun jefa al'umma cikin huwa, shine rami na alƙalaq, damuwa, wal haraj, da kunci. Ina son kowa ya tana lokacin da Boko Haram take tashanta. Maybe yanzu ka manta ne. Ko ba haka ba? Arraddu alaiha.
الرد عليها. قال تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata.
وقتل الأبرياء حرام.
Kashe wanda bai je bai gani ba haramun ne.
والنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل النساء والصبيان.
Annabi fa ya hana kashe mata da yara.
وهم يقتلون الجميع.
Su ko suna kashe kowa.
بوحشية من غير تمييز.
Yanda ka san namomin dawa, min gairi tamyizin, ba fayyacewa. Kun gane wahashiya, wildness. Saboda haka kawai suna kashe kowa da kowa yanda ka san zaki ko damusa. Kun gane bi wahashiya, suna kashe kowa kawai kamar namomin dawa. Ka san naman dawa in yazo ba tantancewa ko? To, inna takfira.
إن التكفير حق لله ورسوله.
Walalle kafirtawa haƙƙin Allah ne da annabi.
فلا بد فيه من مراعاة الضوابط والشروط والموانع.
Kaga buddan da aka cire a can ta dawo anan. Ba makawa dole a kula da dawabit da shurut wal mawani duka.
فلا يجوز الخوض فيه إلا للمتأهل.
Baya halatta kutsawa cikin maganan kafirtawa sai ga muta'ahil. Ana maimaita wannan magana, wanda ya cancanta.
الكفر منه أصغر وأكبر.
Su gane kafirci fa akwai ƙarami akwai babba.
ولا بد من التفصيل.
Dole a dinga tafsili.
وهذه التفاصيل عند العلماء الربانيين.
To kuma tafsilin nan yana wurin malamai na Allah ne.
فليرجع إليهم كل من يرجو النجاة.
Falyarji ilaihim kullu man yarjun najata. Duk mai son tsira ya koma ga malaman.
والإسلام لا يحرم العلوم.
Shi musulunci ba baya haramta neman ilimi.
ما دامت مصلحة خالصة أو راجحة.
Matukan ilimin nan maslaha ne tsantsa ko maslahan shi ya rinjaya. Ai kun gane raddin da aka yi musu. Masha Allah.
الفرقة الخامسة.
Akwai ƙungiya ta biyar.
السرورية.
Su ne kungiyan yan sururiya.
تأسست على يد محمد سرور زين العابدين السوري.
Eh mana, a hannun wannan mutumin ta bayyana. Mun dan yi bayanin ta ba a daɗe ba a littafin malam na Nabzu Ahli Sunna fi hawali
حوالي 1972.
Wannan ƙungiyar ta fara ne a wuraren 1972.
تقريبا بالسعودية.
Wannan takariban mun kusanto da shi ne kawai, shi yasa aka ce hawalai, takariban wato kusan dai nan kenan. Akwai saɓani akan yaushe ta fara, amma dai takariban bis Saudiya, kuma daga Saudiya abin ya taso. Kun gane, domin shi mutumin kun san ya je ya yi base a Saudiya farko. Yawa, sun manta kala, daga nan sai ya cirantu ilawa London, zuwa London.
لندن. ومكث بها.
Lokacin da Saudiya suka ga ba za su ɗauki abubuwan shi ba, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya gudu London. Wa makasa biya, ya je ta zaman sha'awa London.
يسب العلماء.
Yana zagin malamai, musamman malaman Saudiya da suka sa aka kore shi.
Saboda baƙar aqida. Dama kuma ba dan Saudiyan bane asali, dan yankin Suriya ne, Damascus.
ولد محمد سرور سنة 1900.
Shi Muhammad Surur Zainul Abidin an haife shi ne 1938, wato kun dai gane.
بجنوب سوريا.
A can kudancin ƙasar Syria.
وتوفي سنة 2019.
Ya rasu 2016.
ومن أبرز مبادئهم.
Daga cikin mafi bayyanan aqidan 'yan sururiya.
الأول: الجمع بين فكر الإخوان ومنهج السلف.
Sun cakuɗa tsakanin tunanin 'yan Muslim Brothers da kuma manhaji na salaf, kaga kwaɗo.
والتستر وراء السنة.
Sai suke ɓoyewa bayan sunna, da da'awan sunna suke kira zuwa ga sururiya. Tasattur, kun gane, ka ɓoye bayan wani abu.
الثاني: غلبة الطابع السياسي.
Na biyu. Ala da'awi, ɗabi'a na siyasa yana rinjaye a da'awansu sama da ɗabi'a na da'awa. In dai suna da'awa, ka je ka ji 'yan sururiya sun fi mai da hankali wurin siyasa, kaga suna kama da ikwan.
الثالث: تأجيج الشباب وتهييجهم ضد الحكام.
Ta'jiju. Hura wuta cikin matasa, wa tahayyijuhum, da ziga matasa, diddal hukam, a kalubalanci gwamnati.
الرابع: الطعن في العلماء الراسخين.
Na huɗu. Suna sukan malamai na Allah.
بدعوى أنهم علماء السلطان.
Da da'awan cewa malaman gwamnati ne. Malaman gwamnati, haka zaka da suna malaman gwamnati.
ومن خطورتها.
Na daga cikin hatsarin 'yan sururiya ko?
الأول: تضلل الشباب السلفي.
Na ɗaya. Suna batar da matasa 'yan salafiyya.
باسم السلفية.
Kuma da sunan salafiyya. Ka gane ma hatsarin su kenan, suna cikin mutsundum. Bayan sun cakuɗa salafiyya da ikhwaniyanci, ga dubunnan matasa nan tare da su, suna cewa su 'yan salafiyya ne, bayan ba 'yan salafiyya bane, 'yan sururiya ne. Li'anna kasiran ma.
لأن كثيرا ما على الخاصة.
Yaltabisu amruhum. To domin so da dama al'amarin 'yan sururiya ma yana rikicewa malamai.
فضلا على العوام.
Kar kai maganan gama garin mutane, malamai ma wallahi sun ɗauka 'yan sururiya ahlus sunna ne, ballantana kai maganan jahilai to.
وذلك لموافقتهم لأهل السنة.
Dan sun dace da ahlus sunna.
في باب الأسماء والصفات.
A babin al-asma'i was sifat.
والرد على المبتدعة.
Da raddi ga 'yan bida'a.
كالشيعة.
Suna raddi ga shi'a, suna raddi ga sufaye.
لكن منهجهم في التعامل مع الحكام.
Sai dai ku sani manhajin su wurin mu'amalantar shugabanni ashbahu ma yakunu.
بمنهج الخوارج والإخوان.
Ya fi komai kamanceceniya da manhaji na khawarijawa da 'yan ikhwanul muslimun, ko ba gaskiya ba? Amma in kaga sai ya raddi ga ɗan ɗariƙa, yana raddi ga ɗan shi'a, sai ka ɗauka har ya Kalakato ma duk za su yi masa raddi. Amma da an zo maganan manhajin su na mu'amala da shugabanni, to za ka khawarijawa ne su, 'yan ikhwan ne su, burin su kawai a kafa mulki. Irin su ne ma za a gansu har shiga zaɓe suke yi da waye da waye da sauran, sun tsumbula tsundum cikin tsarin kafirci na demokaradiyya, maimakon su koma gefe su kawo su gina wanda za su zo su canza yanayi.
الثاني: تفسد الأمن العقدي والفكري الاجتماعي.
Na'am. Suna ɓata zaman lafiya na aƙida da tunani na zamantakewa, domin kullum in dai za a biye musu, to su fa yan aya mutsa ne fa, wallahi malam, ba zaman lafiya. In dai za a biye musu, sai an yi zanga-zanga, sai an dinga rikici fil mujtama'at al islamiyya, wa'azin su ba daɗi. Tumahidu.
الثالث: تمهد للعنف.
Su suke yin shimfiɗa na mutane su zamto masu tsanani.
والإرهاب.
Da kuma ta'addanci.
باسم الإصلاح السياسي.
Da sunan za su kawo gyara a siyasa, suna koyawa matasa ta'addanci, ko ba gaskiya ba? Da zanga-zanga da ɗaukan makami. Arraddu.
الرد عليها.
Muje.
المنهج السلفي.
Magana ta gaskiya, manhaji na salafiyya.
يقوم على الدعوة بالحكمة.
Ya tsayu ne akan da'awa da hikima.
وليس الخروج على الحكم.
Ba bore ga shugabanni ba.
والنصيحة لهم.
Takunu sirran, nasiha kuma ga shugabanni a ɓoye ake yi.
لا إثارة للفتن.
Ba ana motsa fitina bane cikin al'umma.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam.
من أراد أن ينصح لذي سلطان.
Duk wanda yake so ya nasiha ga shugaba.
فلا يبدي له علانية.
Ba sai ya bayyana masa ba baro baro.
الحديث.
Zuwa ƙarshen hadithin.
ثم
Ai mun yi shi a baya ne. Summa.
ثم إن من أصول أهل السنة.
Na daga cikin usul na ahlus sunna fa.
احترام العلماء.
Mutunta malamai.
والاعتراف بفضلهم.
Kuma ka yadda suna da falala.
والرجوع إليهم في المهمات والنوازل.
Da komawa ga malaman nan fil muhimmat, a cikin dukkan abu mai muhimmanci, wa nawazil, da wani sabon abu da ya faru. Kar ku dinga gamanwa kanku. Na'am.
الفرقة السادسة.
Ƙungiya ta shida.
جماعة التكفير والهجرة.
Ana kiransu jama'atu takfir wal hijra.
Kun ji su? Mu je.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
جماعة التكفير والهجرة.
Wannan jama'atu takfir wal hijra ɗin.
أو جماعة الدعوة والهجرة.
Ko ka ce jama'atu da'awati wal hijra, da ana kiransu.
كما سماها الأعلام.
Kaman yanda kafafen yada labarai suke kiransu. Ilam, na'am.
أو جماعة المسلمين.
Ko kuma ka kira su ɗan jama'atul muslimin.
كما سموا أنفسهم.
Kamar yadda su suke kiran kansu. Kun ji ko? Ana ce musu jama'atu takfir wal hijra ko jama'atu da'awa wal hijra, ko kuma yanda galibi yan jarida kana bin Aljazira da wai haka zaka ji suna kiransu, ko kuma su su kira kansu jama'atul muslimina. Kaga akwai ko da kai a ciki. Su ne ma musulman, duk wanda ba su ba ya zama jama'atul kafirina. Wahiya.
وهي جماعة نشأت داخل سجن.
Abin mamaki, ƙungiya ce da suka taso dakila sijini Durra, a cikin kurkuku na Durra.
بين سجناء الإخوان المسلمين.
A tsakankanin wa'inda aka kama 'yan prisoners na 'yan Muslim Brothers. Laifi suka yi shek, aka kama su aka kulle a kurkukun Durra a Masar. A kurkukun ne aka kyankyashe wannan tunanin.
في بادئ الأمر.
A farkon lamari.
في عام
A shekara ta 1971.
1971.
Eh mana.
مؤسس الفرقة.
Wanda ya asasa ta.
أسسها شكري أحمد مصطفى.
Shukuri Ahmad Mustapha Abdul Al shi ya asasa ta.
وهو الأمير الأول.
Shine kusan shugabansu na farko.
ومن أبرز رموزها.
Daga cikin manya-manyan jigoginsu akwai Ɗaya.
علي إسماعيل. وماهر عبد العزيز.
Azunati.
زناتي.
Da wa duka wa'annan suna daga cikin jagororin kungiyan jama'atu takfir wal hijra, wanda duka su ne kusan duban dan ba na Boko Haram da ire-iren su wurin kafirta kowa. Muje.
ومن أبرز مبادئهم.
Daga cikin mafi bayyanan aƙidinsu.
تكفير المجتمع والدولة.
Kafirta society baki ɗaya da kuma kafirta daula.
الانعزال عن المجتمع. الانعزال عن المجتمع.
Suna ware kansu daga society, ba sa zama cikin mutane. Kun dai an ce jama'atu takfir walwa gaba, to ai dole su hijira kenan su bar mutane.
رفض التعليم.
Su ne hijira din ko? Sai rabdu ta'alim, su ma kaga suna da matsala, suna kore neman ilimin na boko.
والتوظيف.
Da magana aikin gwamnati.
والخدمات العامة.
Da hidima, public service, su ne alkhadamatul amma, public wa yawa, suna korewa. Ba za ka yi aikin gwamnati ba, ka yi hidima a gwamnati ba aiki, ka zama malamin makarantar gwamnati, soja, ɗan sanda, ma'aikacin asibiti, a public service shine dai khadamatul amma da ake cewa.
إجراء وإعمال نصوص الجهاد في غير محلها.
Ijara suna gudanarwa, wa imal kuma suna aiwatar da nususul jihadi, nasoshin jihadi, fi gairi mahalliha, ba a mahallinsu ba.
التكفير بالكبائر.
Suna kafirta mutane sun aikata kaba'ira, kaga da wannan sun zama kawarijawa.
ومن خطورتها.
Na daga cikin hatsarinsu.
تولد جيلا ناقما على الأمة.
Suna haifar da wani generation naqiman alal umma, mai jin haushin al'ummar da yake ciki. Yanzu dan Boko Haram bai da matsala irin kai da kake rayuwa tare da shi. In za so samu ne ya ga yawa ya sa maka bam ka mutu. Naqiman alal umma, na'am.
تفتح باب التفجير والانهيار والتدمير.
To dan kallo al-intihar.
تفتح باب التفجير والانتحار والتدمير.
To suna buɗe kofan at-tafjir, fasa bom, walintihar da suicide, ka sa ma kanka ka kashe kanka, wa tadmir da kuma darkakewa. An gane alintihar shine suicide bombing, ko ma ba bombing ba ne, ko suicide wani abu ne dai ka dai kashe kanka. Ai ba dole sai da bomba ko suicide kawai shine intihar, alintihar, sorry, na ce intihar, alintihar haka yake ko? Saboda hamzan hamzatu wasilin ce, alintihar. Muje shehi.
تخالف طريقة الأنبياء في الدعوة.
Sun saba wa tafarkin annabawa wurin da'awa. Na huɗu.
نعم. تطبيق أحكام الكفار على المسلمين.
To suna ɗabbaka hukunce-hukuncen arna akan yan uwansu musulmai.
يكون الرد عليهم بما يلي.
Martani gare su da abin da zai zo ne.
الصحابة عاشوا بين
Kar ku manta su dai sahabbai a cikin mutane suka rayu ko sun koma daji. To.
ودعوا بالحكمة والموعظة الحسنة.
Kuma sun yi da'awa da hikima da wa'azi mai kyau ne.
ولم يهجروا المجتمع الإسلامي.
Ba inda aka ce mana sahabbai sun ƙauracewa Islamic society.
يقول النبي عليه الصلاة والسلام.
Annabi yana cewa.
المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم.
Kun tuna hadisin nan? Musulmin da ke cuɗanya da mutane yana haƙuri da cutarwansu.
خير وأحب إلى الله.
Ya fi alheri, ya fi soyuwa a wurin Allah.
من الذي لا يخالطه.
Sama da wanda baya cuɗanya da mutane.
التكفير أمر خطير.
Kafirta mutane lamari ne mai haɗari, muna ƙara maimaita wannan ga matasa yanwa.
لا ينبغي.
Mun faɗi wannan ya kai so huɗu yanzu.
Ko ba haka ba? Saboda al'amari ne mai hatsari. Kaga ƙungiyoyin nan duk sun siffanta da siffan nan kafirtawa. Kuma in ka kalli wannan, kusan Boko Haram sak sun dace da wa'annan. Yawwa, Jama'atu Takfir wal Hijra, ko ba haka ba? Sak.
لا ينبغي الخوض فيه إلا العلماء الربانيين.
Baya dacewa kutsawa cikin shi sai ga malamai, an gane ko? Malaman na Allah.
والقضاة.
Sai kuma alƙalai.
يقول عليه الصلاة والسلام: من قال لأخيه يا كافر،
Annabi yana cewa: wanda ya ce wa ɗan uwansa ya kai kafiri,
فقد باء بها أحدهما.
Ɗaya daga cikinsu ya dawo da kalmar. Haka ne ko ba haka ba? To kaga baya dacewa kutsawa babin kafirtawa sai ga malamai da wa muka ce? Alƙalai. Kun yadda? Alƙali a kotu bai da dama yanke hukunci? Yawwa, mu je.
الفرقة السابعة.
Ƙungiya ta bakwai.
جماعة التبليغ والدعوة.
To ƙungiyar 'yan tabligh.
تاريخ.
Kun gane su wannan masu zuwa su koya mana asuwaki? To Jama'atu Tabligh wa da'awa, 'yan tabligh, 'yan Pakistan, 'yan Indiyan nan.
تاريخ النشأة.
Wani tarihin yadda suka taso.
نشأت في أوائل القرن العشرين.
Sun taso ne farko farkon ƙarni na 20.
على يد محمد إلياس الكندهلوي.
Alkandahlawi. A hannun wannan mutumin, ɗan ƙasar Indiya ne.
توفي 1944.
Ya rasu 1944.
أسسها سنة 1900.
Amma ya kafa ƙungiyar ne 1926. Kar kuma ta mutuwan shi ne 1944, amma ya kafa ta 1926.
ومن أبرز
Ashe kafin mu wuce, da ita da Ikwan, wanne ya fi daɗewa? Ikwan 19 mai wannan fa 1926 ne. Ta riga Ikwan da shekara nawa? Da shekara 2. Ikwan 1928, wannan kuma 1926. Eh, shekara 2 ne tsakaninsu. Ya yi kyau. Wa min abraz mabadi'ihim, daga cikin mafi bayyanan aqidinsu,
التركيز على الخروج والدعوة.
Su sun kafu ne kawai a fita da'awa, a fita da'awa, malam aqilu, a ta fita da'awa kawai, duna ilimin wa ta'allumin, ba ilimi ba koyo.
ويستدلون بحديث بلغوا عني ولو آية.
Suna kafa hujja da hadisin ballighu anni, ku isar da sako na ko da aya ɗaya ne. To sun iya aya ɗaya, zama bai gansu ba.
ويتناسون قوله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة.
Amma sun manta da faɗin Allah. Eh, sun manta da wannan alawa. To me basira? Aya ɗaya ce basira? Yanzu dan Allah za a koya ma aya ɗaya ka samu basira? Daga aya ɗaya shikenan sai ka ce ka samu basira na da'awa? Haba, ina, aiki ne ja.
الثاني: تعطيل العقيدة والتوحيد.
Na biyu, Suna watsi da aƙida da tauhidi, ba su damu da shi ba.
الثالث: نشر قصص ومنامات
Eh, na shiru. Za ku ga suna yaɗa kissoshi da mafarkai-mafarkai masu rauni don su kafar da mabiya kar su gudu.
ضعيفة لتثبيت الأتباع.
Ka san mabiya suna son wanda ya tuna wa'azin kasuwa da ake yi, kissoshin nan da muna yara su suke sawa mu tsaya. Za a ba da labari, yau ɗin nan zan nuna muku wani Qur'ani kaza kaza kaza, sai ya ga mun zo mun tsaya. An aike mu da kuɗi mu tsaya wurin, ashe haɗa kai suke da barayi duk a sace kuɗin ma. Kyauta. Wanda ya taso irin kasuwar kawo ɗin nan da waye ya san wannan. Za a zo a taru. Wallahi malam zai nuna mutane wani Qur'ani da dan Fodiyo da zai rubuta shi, sai da ya kashe fitila, ya kashe lantarki, ya kashe waye, wai cikin duhu ya rubuta. Kai kuma sai ka tsaya za ka kalli Qur'anin da aka rubuta sai da aka kashe duk wani haske, da hasken goshin shi ya rubuta. Kana nan kana kallo a sace ma kuɗin sigar da aka aike ka. Mu je shehi.
محاربة
Dan Nasiru, ko kun zo duba wannan. Wallahi kun ji daɗi. Ko kun taso cikin jawi na ahlus sunna. Duk wannan tsiyar bo gani ba. Mu ma haka iyayenmu suka ce mu gode ma Allah ba mu ga wani abun ba. To kaji kuma duk wannan abun kun zo duk babu shi lokacin, duk da awan sunna ta yaƙe shi. Eh.
محاربة الجدال العلمي.
Suna yaƙan tattaunawa na ilimi. Nan jidali da ake magana, tattaunawa na ilimi. Su ƴan tabligh suna tsananin ƙiyayya su ga ana muƙabala. Kuma ko fa ya cancanta ai, bayan Allah ya ce wajadilhum billati, saboda kar ku manta su suna son haɗin kan mutane, so su duk wani debate, muƙabala, za ga suna kyaman abin.
باسم الوحدة.
Da sunan haɗin kai.
والابتداع في الدين.
An gane ko? Ga kuma ƙirƙiran abu cikin addini.
ومعظمهم ينتمون إلى التصوف.
Mafi yawan su ma Suna dangantuwa zuwa ga sufanci ne, magana ta gaskiya.
والطرق الصوفية.
Da ɗariƙun sufaye.
وإن كان يوجد منهم من يدعي السنة.
Duk da cikinsu akwai mai da'awan shi ahlus sunna ne.
كما ذكر الأئمة.
Kamar yadda malamai suka faɗa, kaga adalci kenan. Amma mafi yawan su sufaye ne.
ومن خطورتها.
Daga cikin haɗarin su,
تربية الأتباع بلا علم
Suna tarbiyyar mabiyansu ba ilimi wala aqida, ba aqida mai kyau.
غياب فقه الدعوة.
As-sahih.
صحيح.
A cikin su akwai total ko absolute absence, ka gane ko, na fiqihun da'awa.
بين
To ina ma suka san wani fiqihun da'awa? Su da sun ce ballighu anni walau aya, aya ɗaya suka iya. Ba ku ga wasu ba da suka zo na masallacin muna karatu, ba wai sun kai ba da labari ba ma, ba su ma bakin ma ba su iya ba. Ana karantawa kuma ga sanan da rawani da gemu sosai da dagaggen wando, amma inda ma ake karantawa ba sa ganewa, baki ma ba su iya ba, amma wai sun baro garuruwan su, wai mu suka zo su yi wa'azi, mu da mun iya baki. Ai mu ya kamata ma mu je mu kai musu agaji. Wai sun baro garin su, sun kashe kuɗi tun daga Lagos da Iko sun zo su koya mana, mu za su koya wa baki, su da ba su iya bakin ba. Yawayin sun su za ga ana samun cikin Yarbawa haka, ana samun su cikin Hausawa ma yanzu suna shiga ciki ai. Akwai da ku Hausawan ma a nan suke. Eh to ai ko ina akwai wakilci.
Su ma ai wani ne ba su wanda sun zo su ba ku.
Eh, ai badawa ake kamar dariƙa. Na an ba su ma ne su ba wasu, sai ya zama suna da wakilci a nan, kuma tafiyansu akwai ɗan kuɗaɗe. Sa ga Hausawa masu ɗan kwaɗayi, alwujudu ta samu. Mu je malam.
حيث لا يقدمون الأولويات.
To su ba sa gabatar da abin da ya fi muhimmanci, law of prioritization ba su da shi.
إشاعة التصوف.
Abu na gaba, suna yada sufanci alhindi na ƙasar Indiya.
في صفوفها.
Wato wannan ya haɗu nake so in ce muku a cikin sawunsu, sufanci na ƙasar Indiya yana nan sosai cikin 'yan tablik. Yanqusuhum.
ينقصهم الجهل.
Jahilci na tauye su.
وعدم التأسي بالرسول.
Da rashin kwaikwayon manzan Allah. Abubuwan nan biyu suna musu illa.
الرد عليها.
Martani gare su.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم:
To annabi dai ya ce:
من يريد الله به خيرا
Eh man, wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya bashi fahimtar addini.
يفقهه في ولا بد من العلم قبل الدعوة.
Ashe dole a koyi karatu kafin a yi da'awa.
والدعوة لا تقوم بالقصص.
Da'awa ba ta tsayuwa da labarai.
بل بالحقائق والدليل.
Da gaskiya ne da kuma dalili da'awa take tsayuwa.
ينبغي التركيز على العقيدة.
Ya kamata ne a bada muhimmanci akan aqida, malam.
وبناء أساس الدعوة عليها.
Kuma a gina ginshikin da'awa akan aqida.
ولا يصح الإسلام إلا بالتمسك بالكتاب والسنة.
Musulunci baya inganta sai da riko da kitab da sunna.
على فهم سلف الأمة.
Kuma akan fahimtar magabata na ƙwarai.
الفرقة الثامنة.
Ga ƙungiya ta takwas.
القاديانية.
Su ne 'yan Qadiyaniyya al-Ahmadiyya ko 'yan Ahmadiyya masu da'awan annabi bayan annabi.
تاريخ النشأة.
Yanda suka taso.
نشأ السنة.
1889.
نعم.
18 fa, ba wai 19 ba.
في الهند.
Ana jin wannan?
في الهند.
A ƙasar Indiya.
على يد ميرزا غلام.
A hannun wani mutum mai suna Mirzawa Gulam.
غلام. أحمد القادياني.
Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani. Yaushe aka haife shi? 18 Kaga 1835.
وتسعمائة. نعم.
Ya rasu 1908. 1908. Ya fara daga 80s ya shigo cikin 90s. Ya kafa ta mu kuma ya kafa mana tsayar a 1889.
الذي ادعى أنه المهدي.
Ina so a yi wani lissafi a nan kafin ka wuce. An haife shi ma da 1835, ya kafa ƙungiyar 1889, yana cikin shekara nawa? 54 ko? Yana ɗan shekara 54 kenan, kuma ya rasu 1908, ɗan shekara nawa kuma kenan daga 33 zuwa 1908 ɗin nan? 19 fa. 73. Kun ga yana ɗan shekara 50 da nawa kace ya kafa ta, ya rasu ɗan shekara 70 da wani abu. Su ne ‘yan Ahmadiyya. Ai kuna ganin su ma ko? Ina jin hatidin waje kamar na ga masallacin Ahmadiyya. Yawwa, kuma ga sanin su ma cikin Yarbawa nan Lagos da Irasu suna nan da yawa. Allah kyauta. Da inda akwai ɗan jahilci da yawa to za ka samu irin wannan abin nan. Shi yasa muna kira zuwa ga yan uwanmu galibi wanda suke irin Yarbawa da sauransu na kudancin Najeriya nan, yana da kyau su kaya a nan ma su ba da muhimmanci wurin karatu da karantarwa. Tsawon lokacin da musulunci ya shiga cikin al'ummarsu ya daɗe, ya daɗe. Yanzu a Legas wa suka fi yawa ma? To akwai duk ƙasashen Yarbawa nan musulmai ne majority, amma in ka dai sai ka ga babu al-islamu sahih, ingantaccen musuluncin, sai a wurin 'yan tsiraru. Sai garan Lahadi ma sun tara a masallaci, me za su yi?
As-salatu. Sai su taru, kaga Kirista ya tafi Lahadi, su ma sun tafi Lahadi. Sai kaga kaman malaman da ke ciki ba su so su gaya wa mabiyan gaskiya wani lokaci saboda dan wani kuɗi da abin duniya. Dan tsakani da Allah zama alfa wallahi alkhairi ne a cikin su. Allah maganar gaskiya. Ko wani ɗalibi da ba za ku dan manta shi, yana zuwa karatu alfa ne. Lokacin ina ga ina ta fama da ɗan mashin a lokacin da yake cewa ai malai ina mamaki fa, wai yana zuwa karatu mai ta karatu mai yawa, ya ce amma kuna cikin talauci. Ana na ran ne na ga alfa ya tara wani a nan kudan sarot, ya tara wasu jama'a, ya tashi yana ta bayani, yana yanzu dai alfa dai ya sha kwana bayanin da nake yi, san sau nawa ya je hajji ba ga motoci. To irin wannan shi yasa ba za su hana as-salatu ba, saboda kuɗi suke abin nan gaskiya. Ko wani shi ma yana nan wani alfan ne can a yin baya ma muka haɗu da shi, suka yi wurin wata nawa ba a ba su albashi, ko san ya kai wata 5 ko kaza, amma alfa ya canza moto nawa a wannan lokacin. Aka ce alfa wayya ne, ya ce ah Nasfat, ya ina masallacin Nasfat ne ni kaza kaza kaza, kuɗi hajji umara. To irin wannan maybe bidiyoyin da ake yi ta su ake samu, ko so ka je na Yarbawa zaka ga kuɗi. To ga haka kuma ahlus sunna ba zai yi da wannan abun ba. Manni naniya ake da manni, sai a zo da yaro a ajiye a yi ta kirari, duk dangi sai sun zo sun zuba kuɗi, an maida abin kamar wani biki. To kaga kuma har makarantar ahlus sunna, to waye ya kamata ya hana abin nan dama a cikin su? To ahlus sunna ma sun ga akwai kuɗi akwai samu, sun ba sa abin da ya kamata, sai fa wanda Allah ya zaba. Ban ce dukansu ba. Yanzu wani masallacin ma na ahlus sunna ne, abin mamaki wai kuma ana zuwa ran Lahadin nan. Ai ya kamata su gane cewa biɗa ne da zikirin ko tafsiri za a yi ga mai jan baki guda huɗu ko uku, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, ana wani waƙe-waƙe kuma har ana ahlus sunna ka rasa to ina sunna ina inda ba sunnan ba. To yana da kyau ɗaliban sunna Yarbawa su tsaya ai sunnan nan bil haqqi, su zo a yi ta bil haqqi yanda za a samu gangariyan salafawa a cikin su masu tsananin kiyayya ga biɗa. Mun fara tattauna da wasu yan uwa har sa Abdulhakim kwanaki, ko ba haka ba, na ambata mai wane da wane wane, nace dukkan su Yarbawa ne kuma sun yi karatu sosai, dan Allah ku haɗu ku kafa wani tafiya wanda za ku shiga cikin yan uwan nan na ku, ku yi ƙoƙari ku tabbatar ɗin nan akwai ahlus sunna tantagarya, za a iya samun masallacin da ba a biɗa ko ɗaya. Ai kaga samun shi yana da wahala ko ɗorin aure ka je nasu sai kaga daban, kuma na ahlus sunna sai kaga abu daban. To yana da kyau a ce a ƙara dagewa. Su kuma za ku ga har Laraba wannan suna ba su muhimmanci sosai, suna ba su guraben karatu a Madina da yawa da Makka. Allah akwai makarantar da zaka je jami'a ga duk 'yan Yarbawa nan ne. Abin da yasa saboda an ce musu Southern Nigeria ana buƙatar addini sosai, suke ta ba su dama. Su kuma da sun dawo sai ya ga sun kafa makaranta kawai suna ta neman kuɗi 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 kuɗi, dukkan su ba da'awa bane galibi a gaban su. To kuma gashi cikin sun akwai bidiyoyi da yawa, akwai shirka da yawa wanda akwai buƙatar a ƙara tsayuwa. Ana ƙoƙari amma a ƙara tsayuwa sosai a zamar da ahlus sunnan nan, musamman wanda sun fahimci sunnan da kyau kuma za su iya magana da harshen Yarbancin. Dan yanzu kai in ka je me za ka gaya musu? Ai ba za ka iya ba kai yanzu, ko ba gaskiya ba? Za ka iya ba. Na
Akwai aiki.
Akwai aiki.
Saboda wannan abun cire shi cikin zukatansu, kuma ɗin kansu mabiya suna morewa da shi.
Amma samu malaman masu fara haƙuri da abin da suke samu. In suka haƙuri da abin da suke, wallahi kuɗi suke samu wala.
Tare da gaske.
Allah da yawan kuɗin da a ce ku uluf abin nan me su jami'in alfa da alafu ne ku alfa alfa a cikin su, da zuwa yanzu wani labarin ake. Allah ni kai na maybe da gidan sama nake. Maganar gaskiya kenan, ba ma guda ɗaya ba wataƙila. Kaga har da kaɗe kaɗe, kaga kuma duka zaka yi samun kiɗan ma cikin ahlus sunna.
Za a je a jira ka ɗin nan ka fito. Ka yi kiɗa ba za a yi kiɗa ka ita maka. An mu zo masallaci.
Da kiɗa za a rako. To a tafi haka, kar a yi magana da yawa.
Kuɗi malam, sai dai addu'a.
Sai dai addu'a ko?
Akwai kuɗi a waje.
Akwai kuɗi.
To gyaruwan abu na da wuya.
Duk in dai abu ya ratsa da kuɗi cikin shi, gyaruwan shi na da wuya. Gyaruwan shi na da wuya gaskiya. Ba ku ga wasu malaman ɗariƙa ba sun ƙi barinta ana ta fama? To kuɗin raɗin suna, kuɗin addu'a a makabarta, kuɗin addu'a 3 da 7 da 40 duk ana ba su. Akwai fidda'u, akwai inda ma musulunta ma in za ka yi sai ka
Na gaba da wani abu.
Ka sai rago da ƙwaryar nono.
Eh, sai ka sai rago da ƙwaryar nono. Mala awalu, musulunta fa za ka yi. Shi wa ya haƙuri, na yi tsageranci, na ce mala awalu, malam baba ko? To ka duba fa, sai ka sai rago, sai ka sai ƙwaryar nono, wai musulunta. In baka shirya ba a ce to ka dawo baɗi. In ka mutu kafin baɗin, ka mutu a kafuri saboda ƙwaryar nono, saboda kwaɗayi. Duk fa ya faru fa a ƙasar nan fa, duk ya faru, kuma yana faruwa a wani wurare. Na ce muku wata ta zo wai za ta shigo ɗariƙa 'yar haƙiƙa, aka ce sai ta biya, ta ce ba ta da kuɗi, aka ce to sai an cire miki wani abu, sai an yi zina da ke. Yaran suka yi zina a BBC, suka je suka yi zina da ita, wai sai an yi zina da ita kafin za a shigo da ita haƙiƙa. Haƙiƙa fa kafirci fa za a maida ta, amma ya ta biya. Mu je shek.
الذي ادعى أنه المهدي.
Yana da awon shine mahadi, ya ce shine, ba an ce Annabi Isa zai dawo ba? To ya ce shine Annabi Isa wal Masihu Isa.
الموعود.
Shine Annabi Isa al-mau'ud, wanda aka yi alƙawarin zai dawo.
ولد بقاديان.
An haife shi ne a yankin Qadiyan.
الواقعة ببنجاب.
Wanda tana nan yankin Punjab.
في شبه القارة الهندية.
A ƙasar Pakistan kenan. In ka ce shibuhul qaratul hindiya shine Pakistan a yanzu ko? Shibuhul qaratul hindiya kusan shine yankin Pakistan a yau.
مبادئهم.
Eh mana.
إنكار ختم النبوة وادعاء النبوة.
Suna da inkarin an kulla annabta. Ka ji karatun? Ka ce an kulla annabta ba su yadda ba, dan ga nasu waddi'a'un nubuwa, suna da awan annabta bayan Annabi Muhammad.
تأويل الجهاد بأنه جهاد نفسي.
Su suna tawilin jihadi, ka gane, ba su yadda da ɗaukan makami ai jihadi ba, sun ce kawai kai jihadin zuciyanka kawai, ka hana zuciyanka sabo shine jihadi, ba wani ɗaukan makami.
موالاة الإنجليز.
Suna tsananin son Turawa.
ورفض الجهاد ضده.
Suna kore yaƙan Turawa, suna gani ai dangi ne, dan me za a yaƙi Ingila?
تحريف معاني القرآن والسنة.
Suna karkatar da ma'anan Qur'ani da sunna. Yan Ahmadiyya suna son Turawa sosai. Wa tafsirihima.
وتفسيرهما بمحض الرأي.
Suna fassaran Qur'ani da tsuran ra'ayinsu.
خطورتها.
Ga hatsarinsu. Kafarahum.
كفرهم العلماء بالإجماع.
Malamai sun kafirta su da ijma'i.
في مؤتمر الرابطة.
A wani conference da aka yi na Arrabidatul Alamil wa Islami al-Munaqad, an yi wannan conference din a Makka, a ƙasar Makka ne, sanata
1340.
Shekaran hijira 1394, a nan aka yi ittifaki tsakanin malamai 'yan Ahmadiyya kafirai ne. Kun ji shekaran da aka ittifaki kan kafirta su, kuma aka ce ba a yi su dinga zuwa aikin wa hajji ba, gaskiya ne.
تمييع العقيدة والنبوة.
Su suna salwantar da lamarin aƙida da kuma annabta baki ɗaya.
دس السم في التفسير والحديث.
Suna dasa mana guba a cikin tafsiri da hadisan Annabi.
الرد عليها.
Martani.
يقول الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Allah ne da ya ce: Walakin Rasulallah.
وخاتم النبيين.
Annabi Muhammadu shine manzon Allah, cikamakon annabawa. Wa ajma.
وأجمع العلماء على أن كل من ادعى النبوة بعد محمد فهو كاذب كافر.
Kan malamai ya haɗu. Duk wanda ya da'awan annabta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafiri ne makaryaci.
الفرقة التاسعة.
Ga ƙungiya ta tara. Biraila.
البريلوية.
Maimaita ta dai ka je kyau.
البريلوية.
Yawwa, dan gari. Birailawi. Kamar ta zan baƙuwa ko? Eh, to ba komai, za a ji ta ita ma. Birailawiya ce.
تاريخ النشأة.
Yanda ta taso.
نشأت في أواخر القرن التاسع عشر الميلادي.
Ta zo ƙarshe-ƙarshen 90s ne.
في الهند.
A ƙasar Indiya ce ita ma.
أسسها أحمد رضا خان.
Al-Birailawi. To kaji wanda ya kirkiro ta, Ahmad Rida Khan Al-Birailawi.
البريلوي.
Albirailawi ba ji ba.
سنة 1856.
Wannan haihuwarsa kenan 1856, ya rasu 1921.
مبادئهم.
Ga aƙidinsu.
الغلو في النبي صلى الله عليه وسلم.
Suna wuce iyaka wurin manzan Allah. Wayannan Birailawiyan, shek ko sun fi kama da sufaye sufaye haka da Shi'a. Suna na Indiya, kasan Indiya akwai addinai kala kala. Na'am, za ku ji aƙidinsu, wuce iyaka wurin Annabi.
واعتقاد أنه يعلم الغيب.
Su a wurin su ma Annabi ya san gaibu, kaga sufaye kawai.
الثاني.
Na biyu.
التوسل بالقبور والأموات.
Suna tawassuli da kabari da matattu.
الثالث.
Na gaba.
الاحتفال بالمولد النبوي.
Suna bikin maulidi.
الرابع.
Na gaba.
تبديع من لا يوافقهم في الاحتفالات.
Suna bid'antar da duk wanda baya bukukuwansu.
والممارسات الصوفية.
Kaji karatun ko? Da kuma abubuwa da suke aikatawa na sufanci. Kenan Barelawiyya reshe ne nawa? Sufaye. Na'am. Kamar Tijjaniya haka, Qadiriyya da sauransu. Hadarin su.
تمييع التوحيد.
Suna salwantar da lamarin tauhidi, ba su bashi muhimmanci.
والدعوة إلى الشرك.
Da kuma kira da suke zuwa ga shirka.
صد الناس عن العقيدة الصحيحة.
Suna kange mutane daga aƙida ingantatta.
نشر البدع في المجتمعات الإسلامية.
Zaka ga wato suna yada biɗa a cikin society na musulmai.
الرد عليه.
Raddi.
يقول الله تعالى: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
ولو كنت.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير.
Annabi ya ce da na san gaibu